أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد, ‘yan uwa wanda suke saurare na da kuma kallona a daidai wannan lokaci, ina musu gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana, yau muna wato 1 ne ga watan Jumadal Akhir, ko haka ne? Kamar wancan watan ya ƙare ba haka ne mana? Ya 1 ga watan Jumada Asani ko Asaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da 14 ga watan 1 shekara ta 2020. Na san mutane sun yi ta ƙoƙarin jiran dako sakamakon a yanayi da na samu kaina na tafiya bana gari, za a ga yanayin karatuttukan an ɗan samu canji. To, kamar yadda masu bibiyar mu suka sani, wannan makaranta ta sunnanta wa kanta wajen fuskantar duk wani abu da zai taso wanda ya kamata mu yi magana a kansa, za mu yi magana a kansa bisa ga ka'idar da malamai suka cewa wato ta'akhirul bayani, jinkirta bayani a lokacin da al'umma take da buƙatar a yi bayanin, a bai halatta ba gaskiya. Wannan yasa dole za mu yi bayani a yanzu. Na farko dai, ina abin nan mutanen Sakkwata ga baki ɗaya wanda ban samu na ziyarce su ba, da Allah su yi haƙuri. Insha Allahu zan sake samun lokaci in dawo in ƙarasa abin da na fara. Na biyu, a maganan tafsiri, ya kamata mu yi tafsiri yau. To saboda ƙurewar lokaci da na shigo da kuma abubuwa da kuma tunanin ina so mu gabatar da karatun nan yau, sai na ce mutane da Allah su yi haƙuri, amma gobe insha Allahu za mu yi tafsiri kamar yadda muka fara waccan Juma'a ɗin. Na uku, lokacin da na fitar da saƙon karatu mai taken godiya zuwa ga mai magana da muryar shugaban ƙasa Garba Shehu, wasu sun yi ta ƙoƙarin su ji to mai ne da za a yi masa godiya. Sai na ce to su kwantar da hankalinsu, su yi haƙuri, domin godiyar iri-iri ce kuma nau'i-nau'i ce. Na san akwai waɗanda ba mamaki za ka ga sun fito da rigan malanta, wani ma ya ce maka shi Ahlus Sunnati wal Jama'a ne, wani ma ya ce maka shi salafi ne. Wannan usulubi namu na nasiha bai dace ba. Amma kuma abin da shi wancan kafirin i na zagin addini, shi kuma wannan ya fito goya masa baya, shi kuma ya dace. Da haka abu na farko da nake so in fara da shi, lokacin da a Ƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a waje na farko a Suratul Baƙara: wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati. Ɗauki yaran nan kai mai da shi. Wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, ka yi wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau bushara. Malamai suka ce ai akbir, ka ba da labari. Wal busharatu kullu khabari sidqin tataghayyaru bihi basharatu ko basharatul wajhi. Duk wani labari da za a baka fuskarka ta canza saboda shi, ana ce masa bushara. To wa yusta'malu fil khairi wash sharri, wa fil khairi aglabu, akan yi amfani da ita a cikin alheri da sharri, amma mafi yawanci wajen alheri ake amfani da ita. Kenan kaga lokacin da na ce za mu yi masa godiya, a muƙabilin godiyar da za mu yi masa, sai ka kalli wani shi kuma aiki ya yi, irin aikin da ya yi ma al'ummar musulmi da musulunci shine irin godiyar da mu kuma za mu yi masa.
Da haka ƙarƙashin wannan ne za mu ga Allah madaukakin sarki da ya tashi sai ya ce wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Kaga nan wajen wa idza bushira ahaduhum bil unsa, da an faɗa wa ɗayan su cewa ya haifi ya mace, zaka ga fuskar sa ta canza. Tunda dama al-busharatu shine kullu khabar sidiqin tataghayyaru bihi basharatul wajhi. Wanda bai so a bashi labarin ya haifi ya mace, da an zo masa da labarin an haifi ya mace, ai zaka ga fuskar sa shi ma ta canza. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. To haka za mu ga Allah ya amfani da irin wannan uslubin a cikin Qur'ani gurare daban-daban. Zamu ga a suratul Zumar Allah ya amfani da shi a aya ta ainihin wato 17 cewa walladhina ijtanibu taguta an ya'buduha wa anabu ila Allah, sai ce lahumul bushra fa bashir ibadi. Kaga nan da ma'anarsa da take mai kyau. Sannan haka nan a suratul Baqara wa bashir as-sabirina aya ta 155, sannan ya ƙara faɗa cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarati wa bashir as-sabirina. Sannan a suratul Tauba haka Allah ya ce at-ta'ibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'ihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillahi, wanda wannan bushara ce mai kyau. Sannan Allah ya ce akana lin-nasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum an anzirin nasa wa bashiril ladina amanu. Da aka ganin duka bishara da ma'anarta mai kyau. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa li qaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qibla, sai ya ce wa aqimus sala wa bashiril mu'minin. Sannan a suratul Hajj ya ce wa bashiril mukhbitin bayan wa bashiril muhsinin, duka a cikin suratul Hajj. To sannan za mu ga cewa guraren da Allah madaukakin sarki akwai lan yanala Allah luhumuha, da kuma ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira, sai ya ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Sannan wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah fatuhun qarib wa bashiril mu'min. To kasantuwar duk lokacin da kaji an ce muna bawa na godiya, yana ɗaukan fuska mai kyau. To ana kuma iya amfani da kalmar muna masa godiya a muƙabilin abin da shi aiki na aiki. Da haka zaka ga ko wajen sakamako Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. Da haka in kai kyakkyawan abu, ba abin da ya kamata a saka maka da shi sai mai kyau. Idan kuma ba mai kyau kai ba, to wannan kuma ya ainihin wato rage na mutum. Da haka wannan ita ce gaba ta farko. Allah ka ji kan Shehu Usmanu, Allah ka yi masa rahama, Allah ka sa ya huta. Zan zo zan yi bayani akan wannan a gurguje. To shi yasa za mu ga bayan wannan sai Qur'ani isti'malin cikin gurare guda wajen 14, sai ya ɗauki waje guri 11 amfani da kalmomin waje masu kyau, sannan ya amfani da kalma guri uku. Waccan manka wa idza bushira ahaduhum bil unsa, sannan da nan wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu fa in tawallaytum fa huwa khairul lakum fa in tubtum fa huwa khairul lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillahi wa bashshiril ladina kafaru bi adhabin alim. Kaga sai aka amfani da kalman bushara a muƙabilin abin da mutane suka saba sani. Sannan Allah ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Kaga bushara guri uku, amma bushara ba mai kyau bace. Saboda haka yanzu godiyar da za mu yi masa yana da alaka da shi kuma irin abin da ya dawo wa al'umman musulmi da shi na sakamako, wanda bayan abubuwan da suka ainihin wato faffaru, wanda zan zo in yi bayani a kansu. Wannan shine abin da muke gani. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan alkiyama, ya ce inna yawmal fasli miqatahum ko miqatuhum ajma'ina. Ranar alkiyama ranar faffasalewa, ranar rarrabewa.
Shine matattarar da Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara kowa da kowa sai an haɗu. Allah ya ce yawma la yughni maulan an maulan shay'an wala hum yunsarun. Ranar da mai gida da wanda ke ƙasa da shi ba wanda zai iya amfana mu wani abu, sannan ba wanda zai iya taimakon wani. Sai ya ce illa man rahimallahu, sai mutumin da Allah yi masa rahama. Allah ka sa muna ciki. Innahu huwal azizur rahim. Shi Allah subhanahu wata'ala mabuwayi ne kuma dama yana da rahama. Sannan Allah ya kawo inna shajarataz zaqum, itaciya ta zaqum, itace wacce Allah ya faɗe ta a suratul safati, ta yadda a ƙa'idar bishiya idan aka shuka ta za ka samu dole a bata ruwa in tana so ta girma. Amma ita wannan bishiyar don masifa a jahannama ta mutu, kuma cikin wuta take girma. Shi yasa Allah ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Allah ya ce wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, bishiya wacce Allah ya tsine mata a Qur'ani. Da haka sai Allah ya ce ta'amul athim, abinci ne na waɗanda suke masu zunubi, kalmuhli yagli fil butun, yadda ƙasar ruwan zafi ina tafarfasa a cikinka, a cikin tukunya idan ana dafa shi, to haka in ka ci wannan bishiyar haka cikin ɗan adam zai dinga tafarfasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya ce ka galil hamim, mutum yana cikin wannan matsanancin halin a cikin jahannama, Allah zai ce khuzuhu, ku kama shi, fa'atiluhu, ku kai shi tsakiyar wuta, ila sawa'il jahim. Sannan Allah ya ce summa subbu fawqa ra'sihi min azabil hamim, sannan ku dinga kwarara masa ruwan zafi, ruwan zafin na jahannama daga samansa ana masa azaba. Allah yana cewa masa zuk, ka ɗanɗana, innaka antal azizul karim, ai kai babba ne. Nan al'azizu ɗin, ka san abin da Allah ke cewa a faɗa masa a jahannama, innaka antal azizu, ba izza ba ce ta yana da girma a muƙabilin abin da ima Allah na ta'addanci a duniya ne, yana ganin isasshe ne a duniya. Allah Maɗaukakin sarki yasa ake saka masa, shi yasa aka ce masa zuk, innaka antal azizul karim, ka ɗanɗana, kai babba ne, kai mai girma ne ƙwaran gasken gaske. Allah sai yake cewa inna hadha ma kuntum bihi tamtarun, wannan shine abin da kuke kokonto, kuke ganin kaman ba zai wa. Da haka kun ga, ku kalli jimla ta zuk, ɗanɗana, ga mutum yana shan azaba a wuta, amma kuma ana ce masa al'azizul karim, mabuwayi kuma mai girma. Wannan kasan ba karamci ba ne wanda Allah zai mu wa'incan mutanen da ya ce nuzulun min gafurur rahim. A'a, karamci ne, kalma ce ake faɗatta don a wulaƙanta ta, a wulaƙanta ka yadda a duniya baka ɗauki Allah da addinin Allah da komai ba, to haka kuma mutum zai gane kuransa. To haka da muka ce za mu miƙa saƙon godiya zuwa gare shi, ba zuwa za mu yi ba mai ta masa addu'o'i na cewa a'a yayi abu kaza, Allah ya saka masa da alheri kaza, yayi ma al'umma kaza. A'a, mutane za su ji menene ya faru da irin abin da ima wannan ainihin wato al'umma din, ba kuma yau ba. Da haka tare da dukkan kowane irin girmamawa, kamar yadda na saya faɗa cewa wannan shafi namu mutane suna bibiyar wannan shafin, dukkan wani mutum da muke da alaƙa da shi kai tsaye muna iya samun sa, to bai buƙatar duk abin da zai yi mazo nan wajen. Yanzu matsalar Sakkwato da take faruwa, ina da alaƙa da mai alfarma sarkin musulmi ta yadda ina iya buga masa waya ya ɗauka, ina iya tashi in je wajen shi in same shi. Don haka da abin da zai faru wanda shi ya shafa bai buƙatar sai na zo nan na yi magana. Duk da na zo nan na yi magana, bayan zan iya buga mai waya ya ɗauka, zan iya tashi in ce ina son ganin shi ya saurare ni, in zo in yi magana akan nan, cin mutunci ne. Amma wanda suka kulle ƙofa suna ganin ba wanda ya isa a same su, to sai mu faɗi saƙon ta irin wannan hanya, kuma in Allah ya yarda saƙon mu zai kai musu. Wannan shine. Da haka abin da zan faɗa yanzu yana da nukta nukta ɗaiɗai har guda 10 da su nake so in rufe. Kafin in shiga nukta nukta guda 10 wanda nake so in rufe da su, shine garin Sakkwata a yanzu, duk mutumin da ya san tarihin Shehu Usmanu Ya san cewa bayan da Shehu Usmanu Ibaro Gwandu ya dawo Sifawa, to Muhammad Bello ɗan Shehu Usmanu shi ya kafa garin Sokoto, wanda daga nan Shehu Usmanu Ibaro Sifawa ya dawo inda yake a lokacin da ya dawo Sabon Birni ake ce masa. To yau garin da Shehu Usmanu yake rayuwa, wanda 95 ko da bakwai musulmi ne, na faɗa a nan wajen, ana da kansiloli 244, dukkansu musulmi ne, babu kafiri. Ana da 'yan majalisa guda 30 na jiha, dukkansu musulmi ne, babu kafiri. Ana da mai 'yan majalisu na tarayya 11, dukkansu musulmi ne, babu kafiri. Ana da sanatoci uku, dukkansu musulmi ne, babu kafiri. Gwamna musulmi, mataimakin gwamna musulmi. Sannan wani ya tashi ya zo garin Sakkwato ya zauna, daga garin Sakkwato yake wasafa addinin Musulunci da ta'addanci. To, saƙon da muke da shi na godiya da za mu yi wa ire-iren su Garba Shehu da suke cikin gwamnati, na fatan abin da suka yi ma wannan al'umman na wakilci shine abu na farko, kowa ya san maganganun da Matthew Kukah yi wajen zagin addinin Musulunci da musulmi da jingina addinin zuwa ga ta'addanci a wa'annan 'yan kwanaki na saƙonsa na Kirsimati. Bayan maganganu da ina zagin addini, hatta maganganu na dokar ƙasa ya tattaka su, don a cikin maganganunsa akwai ziga wasu cewa ya kamata su juyin mulki, ta yadda kowa ya san kalmomin da ya amfani da su a ciki. Allah ya saka wa malaman Sokoto da alheri. Sai suka zo suka yi taro. Da suka zo suka yi taro jiya, sai suka fitar da sakamako cewa ma dama Matthew Kukah zai ci gaba da zama garin Sokoto ya zagi addinin Musulunci, to babu yadda za a yi ya ci gaba da zama a garin Sokoto. To da aka yi wannan, me zai faru? Sai ga shi a zan zo kan maganar Sahara Reporter, abinda suka fitar a jiya. Me zai faru? Sai ga shi bayanan da fadar ita mai girma shugaban ƙasa ta fitar. Mu abinda muke kyautata zato, mafi yawancin irin waɗannan maganganun da ake yi, tsakani da Allah, ta yiwu ba mamaki watakila shugaban ƙasa bai sani ba, amma ana yin maganganun ne da yawunsa. A ya fitar da magana da yawunsa cewa gashi gashi mai saƙon yake cewa fadar shugaban ƙasa ta gargaɗi ƙungiyar Musulunci da ta yi wa Fasto Kuka barazanar kora daga Sokoto. Wannan Premium Times su suka buga wannan labarin. Mun samu labarin wata ƙungiyar Musulunci na yi wa Fasto Kuka barazanar, wato tana masa barazana. Ita wannan ƙungiya ta Musulunci tana yi wa shi Fasto Kuka barazana. Shi da ya zo ya wasafa addinin mutane da ta'addanci, shi bai wa mutane barazana ba. Da haka shi yanzu shi ne wato ake masa barazana. Abinda wannan saƙo yake faɗa kenan. Sun samu labari. To daga ƙarshe, a kamar yadda mutane suka sani, insha Allah za mu buɗe layi, sannan za mu ba da dama mutane su zo su kira layuka don kowa ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi menene fahimtarsa akan wannan matsalar. Wannan naga zai bani problem. A don haka sai ya zamanto abin da yake faɗa kenan, cewa a mun samu labarin wata ƙungiyar Musulunci na Yi wa Fasto Kuka barazanar kora a barazanar ko ya janye kalaman da ya yi akan addinin Musulunci, ko kuma ya tattara nasa inasa ya fice daga jihar Sokoto. Muna ja musu kunne cewa su iya bakinsu, domin dokar ƙasa ta baiwa kowa 'yanci, wato yayin da ta baiwa kowa 'yancin zama a duk inda ya ga dama, wannan kalamai da suka yi ya saba wa dokar ƙasa, in ji Garba Shehu. Haka suka rubuta. To abinda mu ba mu gane ba, mai girma Garba Shehu, wannan saƙo da ka fito ka aiko wa malaman addini na jihar Sokoto, ka ce wannan kalaman nasu ya saba wa dokar ƙasa, abinda shi kuma Matthew Kukah na zagin addinin Musulunci da jingina shi da ta'addanci, shin babu maganan defamation of character a ƙasar nan? Shin a ƙasar nan, ashe a constitution ɗin ƙasar nan babu maganan mutunta addinan juna? Su bai halatta gare su ba su ɗauki wannan matakin, amma shi ya halatta gare shi ya jingina ta'addanci da zagin addinin Musulunci. Wannan shine abu na farko. To a ƙarƙashin abin da ka faɗa, ka ce dokar ƙasa ta ba wa kowa 'yancin ya zauna a inda yake. To akwai abubuwa da nake so in bayyana a yanzun nan, saboda kamar yadda nake faɗa, na ce duk mutumin da ya kalli ƙasar nan za ka fahimci kamar ana zama ne tsakanin 'yan haya da waɗanda suke masu gida ne. In ka ɗauki 'yan kudancin Najeriya ko Kiristoci, su ne 'yan masu gidan, mu kuma al'ummar Musulmi mu ne 'yan haya a ƙasar. Kuma zan zo zan yi bayani, amma zan saka rahoto yanzu wanda BBC suka faɗa kwanan nan guda biyu. Wannan ita ce maganar. Magana ta farko da nake so in fara da ita, maganar makiyaya a jihar daga cikin jihohin kudancin Najeriya. Wannan dokar ta cewa kowa yana da 'yancin ya zauna inda ya ga dama a dokar ƙasar nan, me yasa wannan dokar bata cika aiki kan al'ummar Musulmi ba, su dinda suka ga dama su zauna a ƙasar? Me yasa wannan dokar bata cika aiki ba ga mutanen kudancin Najeriya, sai a mutanenmu da ke arewaci, kuma a arewaci a yankin Musulmi? Menene dalili? Bari in kunna rahoton da BBC ta sa don mutane su ji cewa wannan maganar da muke ma kana hadisan yuftara, ba wai maganar ba ce kawai da muke zuwa mu kirkire ta mu faɗa. Bari in kunna rahoto na farko mutane su ji abin da ya faru a waccan jihar.
Dai yana ci gaba da haifar da batun tashin Fulanin daga jihar Ebonyi zuwa yana ci gaba da haifar da cece kuce, inda wani ƙaunin ke cewa abinda hoton bidiyon ya kunsa gaskiya ne, wani kuma na cewa ba haka ba ne, makirci ne kawai aka kitsa. Sai dai ɗaya daga cikin makiyayan da suka yi ƙaurar daga jihar Ebonyi zuwa jihar Taraba a ranar Juma'ar da ta gabata ya bayyana abin da ya tilasta musu tashin.
Mutanen nan sun kashe mana yaro, muka kai kara wajen gwamnati, aka zo kamar za a yi kamu, aka je aka kama wannan da za a kama, kwana ɗaya kwana biyu an sake su. Aka ce mana mu yi haƙuri, ai ba zai sake ba. To ba da jimawa ba sai aka dawo akan dabbobinmu kuma aka kashe mana shanu guda biyu. Sai aka ce to mu yi haƙuri dai, mu yi haƙuri, za a sassata. Bayan an kashe yaron nan, muna jin mutane suna cewa samarai za su zo su ƙone mana gida. Bayan sun ƙone gidan makwabtanmu can a Iboko, to da suka ƙone wancan gida na Iboko suka ce to sauran namu za su zo su ƙona namu. To shine matayenmu ba su da kwanciyar hankali tun da safe in mu za mu fita, matayenmu ba su da kwanciyar hankali, mu ma haka. To shine dalilin da ya sa muka kaura kenan.
To amma ba rashin jituwa ce tsakaninku da su mutanen garin ba, ko kuma ta'adi kuke yi masu yasa hakan ta faru ba?
Wallahi tsakaninmu da su da ba wani kes, ba wani ta'adi, dabbobinmu ba sa masu ɓanna, muna zama da su lafiya lafiya, sai dai wannan kisa ya afku.
To Amma ana yawan kokawa cewa Fulani makiyaya suna ta'adin amfanin gona, suna ma mata fyaɗe da sauran aikata miyagun laifuffuka a kudu maso gabashin Najeriya.
A can inda muke dai duka wannan sharri ne.
To wannan tashi ku kaɗai ne kuka yanke shawarar ku tashi ko kuwa akwai wasu ma da suka yanke irin wannan shawara?
Wannan suna da yawa, a hakan ba zan iya lissafa su ba.
To amma sai wani ya ga kamar kuna faɗa waɗannan bayanai ne don son zuciyarku kawai.
A'a, makiyaya wanda aka kashe a Ebonyi State daga shekaran da ya wuce nan na Turawa, abun da aka kashe mutum 21 kawowa yanzu, banda shanakai ba wanda zai iya lissafi wanda shanu wanda aka kashe.
To kuma kuna kokawa hukumomi game da hakan?
Ba inda aka yi attack ba mu kai police station a wajen ba. Sun je su ne idan kisan ma su ne za su je su ɗauko gawan. Idan shanakai ma sai sun je sun tabbatar sun ɗauki bidiyo da komi da sauransu.
Wani shugaban al'ummar Fulani makiyaya a jihar ta Ebonyi ya koka cewa irin wannan matsala kusan ruwan dare ce a jihar.
Duk faɗin jihar suna fama da iri wannan, amma a ɓangaren jiha akwai inda ana kira Iko, to shi kan ɓangare wajen ba a taɓa yi mamu iri wannan ba. Afikpo ma an kori Fulani, Fulani ba kowa a dajin, duk sun kore su.
To amma ana zargin Fulani makiyaya da yin ta'adi a gonakin manoma, wani lokacin ma ana zargin har suna aikata miyagun laifuffuka.
To, in mutum yana laifi hukuma ai na kowa ne, sai a kai gara wajen hukuma kuma a wajen shugabanni. To wannan ba gara ba komai ba laifi, sai ka gani an tadda fitina, gashi ana kashe ma wancan shanu, dan kana nan a ce su wannan ba a gama ba sai a ji wani kuma.
Yayin da muka tuntuɓi jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Ebonyi, DSP Oda Lovett Obianuju, ta ce ba haka zancen yake ba.
Fulani are not under attack or being chased out of Ebonyi State. Mr. Adamu or Alhaji Adamu, how we call him, peacefully and willingly relocated from Ebonyi State to
Ta yi bayani cewa al'ummar Fulani makiyaya ba sa cikin wani matsin lamba na hare-hare ko kora. Hasali ma dai makiyayan da suka koma jihar Taraba ƙarƙashin jagorancin wani Bafulatani mai suna Alhaji Adamu, don raɗin kansu suka bar jihar Ebonyi kuma lami lafiya, har ma sai da suka yi bankwana da mai gari kafin su tafi. Jami'ar 'yan sandan ta musanta zarge-zargen da makiyayan suka yi, domin kuwa a cewar ta duk wani koke da aka gabatar wa rundunar su ana bin kadinsa sau da kafa ba tare da sofanin kabilanci ko addini ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To, wannan shine rahoto na farko. Idan mafaɗin magana wawa ne, in ji Bahaushe, to mai sauraron ta bai kamata ya zama wawa ba. Na kunna bidiyo a nan wajen, kowa ya ga yadda aka zo da mota aka faka ta, babu notice babu komai, aka ci yanzu yanzu ake buƙatar su kwashe kayansu su bar wajen. Tabin da ba mu sani ba, wannan dokar ta ƙasan nan don me ta yi aiki akan Maci Kuka amma ba ta yi aiki akan Fulani a kudancin Najeriya ba? Ko su ba mutane ba ne? Ko su ba 'yan Najeriya ba ne? Wannan abu na farko kenan. Sannan ita wannan jami'ar 'yan sandan da take magana, kar ta manta cewa an ɗauko bidiyo gashi an zo an ajiye mota kawai an ce su tashi. Sannan irina da duk wani ɗan arewa da ke shiga kudancin Najeriya wanda ke saurare na ya san yadda ake treating ɗinka idan ka shiga kudancin Najeriya. Ba wai ba Fulatani ba da ke rayuwa a daji. Tun daga shiga motarka daga arewacin Najeriya kana shiga, kowa ya san yadda suke treating ɗinka saboda ka zo da arewa. Saboda haka in mai faɗar magana wawa ne, to wanda ke sauraron ta bai kamata ya zamanto wawa ba, bai san abin da yake yi ba. Wannan shine rahoto na farko. Saboda haka muna jira mai girma Garba Shehu, Allah ya ƙara maka lafiya. Za mu ci in dai kai wakili ne na al'ummanmu kuma kai wakili ne na addininmu, za mu ga yadda za ka zo ka tada jijiyar wuya ka ce su ma mutanen nan dole gwamnati ta ɗauki mataki a yi musu duk abin da ya kamata inda suke zama, dan ƙasa ce da kowa yake da 'yancin ya zauna. Bari mu tafi kan rahoto na biyu bayan wannan.
Ga rahoto na biyu wanda kwanan nan.
Yusuf Haruna, shugaban reshen jihar Oyo na ƙungiyar ci gaban al'ummar Fulani makiyaya ta Gan Allah, ya ce a yanzu dai kura ta lafa dangane da samaman da suke zargin tawagar sintirin sa kai ta yankin kudu maso yammacin Najeriya, wato Amotekun, ta kai masu.
Sai dai jiya Lahadi mun sami labarin cewa akwai wani wanda aka halba aka kai shi asibiti, shi ma Allah ya mai cikawa. Local government guda uku ne abin ya faru: akwai Urele Local Government da Aite Local Government da kuma Igbora Local Government.
To me ya faru?
Wani ƙungiya ne dai da suka kirkiro mai suna Amotekun, su suka je suka farma Fulani suka yi ta harbe su.
To gaba ɗaya mutanen naku nawa ne suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka ji munanan raunuka?
Akwai mutum bakwai da suke asibiti, akwai kuma gawa fudu. Yara biyu aka kashe da dottijo, sai kuma wancan yaron da jiya Lahadi wanda ya rasu wanda aka halbe shi.
To amma ba makiyayan naku ba ne suka fara tono wannan rikici?
To a ina suka fara tonowa? Inda sun tono wannan rikicin ai da an bamu labari, babu ba zato ba tsammani wannan abin ya zo ya faru.
To amma baka jin cewa wasu ɓata gari ne suka jawo aka kai maku wannan samame?
A to ai mu ba mu ji akwai waɗansu ɓata gari da suke nan wurin ba, balle mu ce ko su ne, ba mu da wannan labari. Haka nan kawai suka je suka far musu, ba mu san kuma akwai wani laifi wanda waɗansu makiyaya suka yi ba, balle har a yi masu irin wannan kisan gillan.
To wane mataki kuka ɗauka?
Mun kai kokinmu ga gwamnati, mu ga abin da gwamnati zai yi.
Yayin da muka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Oyo, SP Fade Olugbenga, dangane da korafin da ƙungiyar Fulani makiyayan ta Gan Allah ta yi, sai ya kada baki ya ce.
The DG Amotekun will be able to give you update because I am not the PRO for Amotekun. I cannot be speaking for Amotekun. But the police has commenced investigation to know the
Shugaban ƙungiyar sintiri ta Amotekun shine zai iya yi maka ƙarin bayani, saboda ba ni ne jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar ba, kuma ba zan ari bakinta na ci mata albasa ba. Amma dai rundunar 'yan sandanmu ta fara gudanar da bincike don a gano dalilan aukuwar lamarin. Sai mun kammala binciken ne za mu iya yin wani cikakken ƙarin bayani.
Ko da muka kira lambar wayar Kanar Olayinka Olayanju mai ritaya, kwamandan jihar Oyo na reshen ƙungiyar sintiri ta yankin kudu maso yammacin Najeriya wato Amotekun, ya shaida mana cikin harshen Hausa rangadadau cewa yana cikin wani uzuri wanda ba zai bari ya zata aiko mana da wata sanarwa a rubuce ta waya da suka raba wa manema labarai mai ɗauke da sa hannunsa, wadda a ciki ƙungiyar sintirin ta Amotekun ta ce mutanenta ba su yi karan batta da Fulani makiyaya ba. Illa dai tawagar sintirinta ta kai samame ne cikin dazuzzukan da Fulanin ke zaune domin farautar wasu masu satar mutane don neman kuɗin fansa da aikata sauran miyagun laifuffuka. Wannan samame kuma, a cewar sanarwar, ya sami cikakken goyon bayan wasu shugabannin Fulani makiyaya na yankin. An kuma kaddamar da shi ne tare da haɗin gwiwar wasu 'yan sintirin da mafarauta da kuma 'yan sintiri na ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah. Sanarwar ƙungiyar sintirin ta Amotekun ta ƙara da cewa mutum uku daga cikin waɗanda suka kai wa tawagar ta hari sun rasa rayukansu a lokacin musayar wuta. Kuma ƙungiyar ta ce ta damƙe wani mutum wanda take zargin kasurgumin mai satar mutane ne a wannan samame. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Wannan shine rahoto na biyu da BBC suka kawo kwanan nan akan ita wannan ƙungiya Amotan amo menene ma Amotake. To kowa yana ganin abin da ke faruwa a social media, wanda aka je aka kakkashe kwanan nan, kana kallon su idan mutane ne da ake tuhumar su da ta'addanci ba su yi kama da su ba. Sannan na biyu, kowa ya ga yadda aka zo motar da ta ɗauki shanu daga arewacin Najeriya ta yi kudancin Najeriya, aka tare motar da shanun da komai aka ƙona. Ashe Allah ya taimaki mai girma Garba Shehu, mutanen da aka yi musu wannan ta'addancin su ba 'yan Najeriya ba ne. Dukiyar 'yan kudanci ce ya halatta ta shigo arewaci kada wanda ya taɓa ta, amma dukiyar 'yan arewa in ta shiga kudu ya halatta 'yan kudu su lalata ta, su babu komai a kansu. Kowa ya ga yadda zanga-zangar EndSARS ɗin nan ta zo ta fara, ta yadda daga nan aka yi amfani da wannan damar aka bi aka je aka lallata dukiyar mutanenmu a gurare da dama wanda ba su ji ba ba su gani ba, duka babu wani abu da aka yi.
Wannan ita ce magana ta ainihin wato biyu. Magana ta uku, maganan tikitin jirgi. Kwanan nan kowa ya ga cewa daga nan zuwa Abuja a me suke sai masa economic ana siyan katin tiket 3,000, a daidai lokacin da a kudancin Najeriya distance ɗin tafiyar tsakanin Abuja da nan zuwa can babu nisa, amma can ana siyan tiket ₦600, nan kuma ana siyan tiket ₦3,000. Ashe mai girma a Garba Shehu, mu mutanenmu da ke arewa ba su da haƙƙi na suna da dama su ma a bassu a siyar da tiket ɗin daidai wa daidai, in dai ƙasa ɗaya ake rayuwa, su ma 'yan ƙasa ne, in mu ba 'yan haya ba ne, su ne masu gidajen a ƙasar. Ashe wannan abun babu damar a ƙasar. Sana abu na gaba, maganar Matthew Kukah. Abun mamaki da shi ya fito yana wannan maganan, yana jan kunne, yana gargaɗi ga malami. Har a ciki ma na ga rubutun wani saboda renin hankali yana cewa wai malamai ne ya kamata su tashi su je su nemi Matthew Kukah. In kai wulakantacce ne, kaskantacce ne, mu ba haka muke ba. Duk duniya banga in ba Najeriya ba da mutanenmu musulmi shugabanni suka mayar da kansu dabbobi, ba su san Allah da addini ba, ba shi ke gabansu ba. Babu yadda za a yi wanda ya zagi addininka, kai aka wa laifi, kuma a ce wai kai ne za ka je ka same shi. Wannan kaskanci da wulakanci ya kai ƙarshe. Wai wani yana ce ma wai ai tashi ya kamata a yi aje a same shi. Ba wai ya fito ya apologizing ba, ya ba mutane haƙuri, a'a, magana wai a tashi ma aje a same shi ake yi. Wannan ita ce maganar banza da na ji wani yana yi, cewa a tashi aje a same shi. To ba mu sani ba, kamar yadda na faɗa, maganar Matthew Kukah da ya siffanta musulunci da musulmi cewa addinin ta'addanci ne. Shi yanzu abin da ya faɗa wa addinin musulunci ya kamata shi ya faɗa wa musulunci haka. Ya yi daidai, amma musulmi su mai da martani kan abin da shi ne ba daidai ba. Abin baƙin ciki, hatta a cikin kiristoci wanda suke masu insafi sun faɗi cewa abin da Matthew Kukah yi, wa'annan kalaman hatta littafi mai tsarki Bible a wajen su ya saba mai. Amma abin baƙin ciki sai ga wani a cikinmu, zagin da aka wa addini da dokar ƙasa da ikariya, shi ba magana suke ta a hukunta shi ba, a'a, magana suke yi ta wai suna gargaɗi ga wasu don me za su ɗauki mataki akan wannan abu. To abin da shi bai sani ba, in dai ku musulmi ne da gaske a suna kuma a cikin zuciyarku, to duk fa abin da shi Matthew Kukah ya wasafa addinin musulunci da shi, matsalar ta shafe ku. Sai dai in za ku barranta kanku da addini. Ma dama Matthew Kukah yana kallon addinin musulunci a matsayin addini na ta'addanci, ba ku sa shi ya fito ya apologizing ba, ya ba al'ummar musulmi haƙuri, to ku tabbatar da cewa tun daga kan shugaban ƙasa da duk wani gwamna a Najeriya da duk wani sanata a Najeriya, in dai musulmi ne, to yanzu wannan ta'addancin da Matthew Kukah yake tuhumar addinin musulunci da shi, shi ma ɗan ta'adda ne. Kuma wallahi ba za ku kuɓuta da ta'addancin da yake tuhumar musulunci da shi ba, sai ko dai ku barranta ku ce babu ruwanku da addinin, ko kuma shi ya janye kalaman da ya akan addinin musulunci da kuskure ya faɗa, sai ku zauna ba 'yan ta'adda ba. Amma in addinin musulunci ku sa shi ya janye waɗannan kalaman, in ba haka ba duk abin da yake tuhumar musulunci da shi na ta'addanci, kuma kuna da alaka da wannan ta'addancin. Wannan ita ce babbar illa da hatsari da muke hangowa shugabanninmu idan ba su gane abin da shi wannan mutumin ya ba na hatsari. Magana ta shida bayan wannan, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, sannan kuma a ce mutanen da ke cikinta, wannan shine sakamakon da za su iya wa al'ummar musulmi duk lokacin da wani abu na musifa ya afka musu. Magana ta gaba, maganar Yunusa Yellow. Kowa ya san yarinya ce ta musulunta, ya ɗauko ta ya zo aka ɗaura aure.
Aka ɗauke shi aka miƙa wa mutanen kudanci, suka yi masa hukunci kusan shekara 30 zai je prison ya zauna. A daidai lokacin da wasu sun yi laifin da ya fi nashi na satar 'ya'yan mutane ƙanana, adopting suka yi, amma ba mu ji an tada ƙura ba cewa su ma sai an hukunta su hukunci mai tsanani. Balma daga cikin wani sarki daga cikin sarakuna a baya, abin da ya nuna ma iyayen yaran sun yi laifi, don me suka bar yaransa suka fita aka ɗauke su? Abin da ya nuna kenan. Wannan fa su ne fa mutanen da muke tasawa gaba. Kuma abin bakin ciki, sanda kuke neman ku hau kujera, kun yadda a amfani da riga ta addini don ku kai ga inda kuke so, sai kuma kun kai sannan ku nuna babu ruwanku da addini, addini ba shi ke gabanku ba, kuma addini matsala ne. Wannan shine abin da ake mana. Sannan magana ta gaba shine wannan saƙo ne zuwa ga ainihin wato 'yan kudancin Kaduna. Na ga saƙon da suka fitar, suka ce wai idan wani abu ya taɓa Matthew Kukah a Sokoto, to ba za su haƙura ba, za su ɗauki mataki a kudancin Kaduna. To ni kuma saƙon da zan aika musu daga nan shine, duk wani mutum da yake kudancin Kaduna, kaga dai na farko, ko giya ka sha ko me ka sha, kana kudancin Kaduna, ƙarya kake ka tashi ka tafi Sokoto ka je ka yi musu rigima, baka isa ba. To abin da nake ce musu, ni kuma saƙon da zan aika wannan makarantar, kuma ina yin ta ne a madadin duk wani musulmi da yake da kishin musuluncin idamu da shi, shine ainihin wato shege kafasa. Kawai saƙon da za mu aika muku, yadda kuke ganin wani gurin kuna da yawa za ku iya tarewa, to ku sani wani gurin an fi ku yawa, ana iya tare wani guri. Ba wanda za mu ba shi haƙuri ko mu lallashe shi mu, a'a. Ba kuma wani mahadauki da ya isa mai masa mujamala akan addininmu, wallahi babu, babu. Kuma a irin wannan matsalar ne nake cewa yanzu ku kalla ku gani, da matsala ce fa kawai ta taso ta POS, amma ku kalli adadin malaman da suke magana a kanta. Dan Allah, wannan matsalar da nake tattauna da matsalar POS tana da muhimmanci, dan abu ne da yake da alaka da abincin da mutane za su ci. Da matsalar POS ɗin nan da malamai kusan kowa zaka ga yana ƙoƙarin sai ya fitar da matsayin shi a kanta. Da wannan matsalar ta ta'addanci da mutumin nan ya zo jingina wa addinin musulunci, wanne ne kowane malami ya kamata ya faɗi mawkifinsa a kai? Na tabbatar ba za ka haɗa ba. Saboda haka muna jira zuwa ga abin da ya shafi malamai, musamman gobe Juma'a za mu sa ido, za mu ga wani huɗubobi za su yi dangane da shi saƙon da wannan ya bayar. An yi wa musulunci wato ta'addanci, an jingina addinin musulunci zuwa ga abin da bai dace ba a garin Shehu Usmanu wanda yake yana zaune. Shehu Usmanu ya rayu shekara 63 da wata 3 da kwana 3 a duniya. Rayuwar haka ta ƙare, daga karatu sai karantarwa sai yaɗa jihadi. Duk wani ɗan wata mata da ikwana ita shi a arewacin Najeriya, na rantse da Allah, ma dama yana ɗauke da suna na musulunci da rigar musulunci, babu wanda bai ci albarkar karanta wadda Shehu Usmanu ya ba, babu shi. Amma wani ya koma a garin Shehu Usmanu yake zagin addinin musulunci. To wannan shine, tunda kun ba da saƙo, to mu ma mun ba da saƙo, shikenan. Yawa, inda kuke ganin in wani abu ya faru za ku tare, ku tare. Wanda duk kuke ganin za ku kashe, ku kashe. Amma inda kuke ganin kun fi wasu waya yawa a wani guri, ku tana akwai inda kuma an fi ku yawa. Wannan ni shine saƙon da zan bayar. Ba wani maganan a zo ana wani rufa-rufa, ana wani abin nan, a'a. Wannan renin wayan in ka kalle shi, renin waya ya kai renin waya. Sannan daga ƙarshe, Matthew Hassan Matthew Kukah yana zaune a Sakkwato, babu 'yan sanda da ke gadin gidan shi ko sojoji, cikin aminci, amma kuma garin da yake kaso 97 cikin 100 na garin musulmi ne, amma kuma yana jingina addinin da mutanen da yake zaune da su da ta'addanci.
Inda da gaske musulunci yana koyar da ta'addanci, ba za ka je cikin al'ummar da su ne suka fi kowa yawa ka zauna cikin su lafiya lau ba. Kuma tun da ka fahimci addinin musulunci addini ne da yake da alaƙa da ta'addanci, kana cikin musulmin, ai sai ka tashi inda babu ta'addanci ka koma inda kake ganin masu addinin 'yan ta'adda ne, ka koma inda ba ta'addanci mana ka zauna mana. Sai kai kudancin Najeriya can, ka je ka nemi jihar da 100% ta kiristoci ne, sai ka je ka zauna can, tunda can kake cikin aminci. Abin mamaki, wallahi ba na tsammanin a cikin jihar Sokoto akwai wani malamin addini da zaka same shi gidansa ya kai gidan Matthew Kukah. Da wuya. Ai ba daga Kaduna ya ɗauki gidan ya tafi da shi ba. Ka san cewa a can Sokoto isa mu filin, amma tare da haka yana jingina addinin musulunci zuwa ga ta'addanci. Magana ta ta ƙarshe da zan yi a wannan gabar shine su faɗa mana din Najeriya jihar da take da population na Kiristoci irin yadda Sokoto take da population na musulmi. Su faɗi malami ƙwaya ɗaya na addinin musulunci da ya je wannan jihar ya samu irin wannan damar da Matthew Kukah ya samu a Sokoto. Su faɗi jihar din Najeriya, babu ita. Magana ta ta ƙarshe da zan yi, wannan saƙo ne zuwa ga malaman jihar Sokoto khususan. Sannan shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu, malaman addini na kowace jiha ya kamata su duba girman Allah, su duba addinin su, su haƙura da wani abu na duniya. Dan da yawa da zaka ga matsalolin da ke faruwa, wani zaka ga saboda ɗan wani abu da zai samu ya yadda ya je ya ɓata wani malami. Saƙona zuwa ga malaman Sokoto khususan, na tabbatar Matthew Kukah ba shi da adadi na mutanen da ya isa ya sa ka ci zaɓe ko ka faɗi zaɓe. Kamar yadda ko a Kaduna yanzu ta bayyana, kana iya tsayar da ɗan takara a matakin gwamna ka ci zaɓe ko da mutanen nan ko ba mutanen nan. Ta bayyana ko ba ta bayyana ba? Ta bayyana. Ballantana a garin Sokoto. Matakin da ya kamata malaman jihar Sokoto su ɗauka, duk wani ɗan siyasa yanzu a jihar Sokoto da kuka fahimci Matthew Kukah yana da kima a idon shi, wajen abin da bai kamata ya gayyato shi ba ya gayyato shi, billahi lazi in ya tsaya zaɓe kusa a kada shi ne. Wannan shine kiran da za mu zuwa gare ku. Amma wallahi wannan abin, na rantse da Allah, abin kunya ne ga Sakkwatawa da mutanen Sakkwato a ce a garin Shehu Usmanu wani mutum ya zo yana zagin addinin musulunci. Saboda haka bai isa ya sa ba, bai isa ya hana ka ba ka ci zaɓe ba, abin da zai iya ma ba. Kuma ɗan siyasan da zai yadda ya saba da duk malaman Sokoto saboda Matthew Kukah, dan bai da jama'ar da zai iya sa ka yi wani tasiri wajen in kana neman abu ka samu. To matakin da malamai ya kamata su ɗauka a jihar Sokoto, duk wani taro da za a kira, a kira su, a kira Matthew Kukah, wannan rena su ne, rena addini. Kuma wallahi duk wani ɗan siyasa da kuka fahimci a ce jiha tana da kansiloli 244, 'yan majalisa na jiha 30, na tarayya 11, sannan kuma tana da sanatoci uku, gwamna musulmi, mataimakin gwamna musulmi, sannan wani ya zo addinin da kuke ya wassafa shi, dukkan ku abin da ya faɗa in kun yadda cewa ko musulmi ne da gaske, addinin nan na musulunci kuna yin sa ne, kun yadda Allah ya kashe shi ko akan addinin ya tashe ku akan shi. To abin da ya faɗa, ko dai ya fito ya apologizing, ya yadda maganganun da ya wasafa musulunci da shi cewa addini ne ta'addanci ba haka ba ne, ko kuma ku ku barranta da addinin, ku ce babu ruwanku da addinin don kada ku zamanto kuna da alaka da ta'addanci, ko kuma abin da ya wasafa addinin musulunci da shi, ku kanku yanzu kun yadda kun karɓa haka cewa lallai addinin ku addini ne ta'addanci kuma in ta'adda ne. Wannan shine magana da za mu faɗa. Saboda haka wannan wakilci da shi mai girma Garba Shehu imana, muna roƙon Allah da duk ire-irensa wanda duk suka wakilci al'umman ma irin wannan wakilcin, to irin abin da Allah ke wa bayinsa sakamako da shi Allah ya musu. Idan abin da suka wakilci al'umma da shi da addinin mu abu ne na kirki, to Allah ya musu sakamako na kirki. Idan kuma ba na kirki ba ne, To wannan kuma balil insanu ala nafsihi basira, dan adam ya fi kowa sanin kansa. Da haka wannan shine maganganun da za mu yi yanzu, kuma na tsaya nan, dama ba dogon karatu za mu yi ba. Za mu buɗe layin waya, mutane wanda yake da ta cewa ya kira. Namban wayar da za a kira mu kamar yadda aka sani, na farko akwai wato 080, bayan 080, a 080 sai 37 83 94 54 a 50. Wannan ita ce ta farko. Masu babu yanan ko sai naka lamban ko sai 0 0 sai 68 11 26 43. Wa'annan su ne lambobin wayan da za a ainihin wato kira mu. Bari mu ji menene ainihin wato ra'ayin mutane kan wannan ainihin wato matsala ɗin. Wallahi abin da bawo shi yake ce, Allah wadaran naka ya lalace. Kuma mafi yawancin 'yan siyasan nan sun ci amanan Malam Abubakar Gumi. Ba baƙin jinin da malam bai yi ba na cewa siyasa ta fi sallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Sunana Aliyu Muhammad daga jihar Sokoto.
To Malam Aliyu, muna jin ka.
Kamar kullum muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya saka da alheri.
Amin, amin, amin.
Duk da network ya dan hana ni na saurari abin da na saurara, kuma ba za a rasa abin faɗi ba insha Allah.
Na'am.
A shi sha'ani na Najeriya malam, a kullum dai wato Najeriya ana yin ta ne ba don kusan babu biyan bashi. Malam, kuma wani da ne alal akalla gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na kusa da ita ko musuwa addinin musulunci da musulmai ko ba, ya kamata su iya mutunta musulmai ta hanyar yadda musulman Najeriya sun ka dunkule, sun ka hito gaba gaɗi, sun ka zaɓi wannan gwamnati karo na ɗaya da kuma karo na biyu.
Gaskiya ne.
To amma kuma abin takaici, abin kunya, duk lokacin da aka taɓa al'ummar musulmi ya mamakin mashin wai wannan ita gwamnatin da al'ummar musulmi sun ka jefa ƙuri'a ko kuma ba ita ce ba. Ko da a ce adawa mun ka fito mun kai da gwamnati, to bai dace ba su Malam Garba Shehu su riƙe mai da irin kalaman da suka mai suwa wanda ya shahi duk lokacin da aka ci zarafin al'ummar musulmi.
Gaskiya ne.
Ba laifi ba ne matsayi na jami'in gwamnati don ya hito ya faɗi ra'ayi, amma ra'ayi wani iri. Yanzu nan Matthew Hassan Kukah ya zo ya magana. Duk fahimtar Malam Garba Shehu aikin jarida kawai yayi. Yanzu yana nuhin JNI, ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, da ta yi magana ƙarƙashin magana da Takalid da ya magana. Ya da Takalid fahimtar al'amuran duniya ne ko kuma ya? Mutanen nan, mutumin nan rubutu yayi, mutanen nan kuma sun yi karatun boko, sun karanta abin da ya rubuta. An yi bayani, ƙungiyoyin addini sun yi kira, ƙungiyoyin
Network ɗin yana ɗan da matsala.
Mamaki jan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum, muna ji.
Amma sai ai mamaki, abin da mutum zai mamaki shin jami'an gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ko har ta su suna cikin masu mai zagon ƙasa, dan ba yadda za a yi a ce irin wannan kalaman suna biya baya. Kwanan baya kalaman da ya aka abin da ya faru Maiduguri, ya yi kalamai a kalaman da sun ba mutane takaici sosai. To ya kamata a ce wannan kalaman sun zama daga gare su a ce ana tunanin mutum ya canza hali ne. To amma sai gashi kuma an zo abin da shi addinin musulunci kuma mutum yana maganganu wanda ba su dace ba. To alhamdulillah, mu namu babu abin da mun kai a matsayin mu na musulmi na musgura ma al'ummar Kirista. Yau ma tiya sun kuka ba wanda ya kawo hujja ɗaya wadda ta nuna nan jihar Sokoto ana ƙoƙari a ci zarafi ne. Iya abin da ya faru kawai, malamai sun yi ta sun faɗi ra'ayinsu wanda suna da iko su faɗi, wanda suna ganin cewa zama na jihar Sokoto zai haddasa wata hitina. Fitinan nan kuma kan ta faru ya kamata a ce an ɗauki mataki na shi ya ƙaurace ma jihar. Ba wani abu wanda aka yi na cin zarafi ne, don har yau babu wani attempting na zuwa gida ne ko wani abu. To amma mu yanzu bidiyon da ka kunna, muryoyin da ka saka, ga evidence clearly cewa wadda ƙungiyar ta Amotekun ta zama kusan hatta jami'an tsaro na 'yan sanda ƙari.
Domin wanda ya hira ya ce shi ɗan wakilin BBC ya ce ya tuntuɓi jami'an 'yan sanda mai hulɗa da jama'a, amma jami'an 'yan sanda yana shi kai ne ga ɗari-ɗari malam kada shi yi magana da shi akan Amotekun, sai yake ce mai ya tuntuɓi Amotekun su za su yi magana. Ma'ana sun zama ƙungiyar da ita kanta tana cin gashin kanta akan harkar tsaro. Umma arewa a Najeriya kuma ana cewa umma Fulani da kuma ana amfana da su. Kwanan baya kuma gani cikin satin nan trailer ɗauke da shanu, da shanun da trailer lokaci guda an ka kunna musu wuta suka ƙone, dabbobi suna ci da ransu. Saboda haka muna kira ga gwamnati na ƙasar kuma ya son hitina, kuma mu da a yanke arewa mu mun ga kowa kyamar hitina ta so, don mu mun tabbatar da cewa ko ba komai addinin mu ya haranta muna mu kashi ko da dabba in dai ba da sanadi ba. To amma yau a waye gari a ce kuma mu ake kallo matsayin masu hitina ko masu ƙoƙarin tada hitina, har abin ya zagayo a ce wanda muke ganin kamar yana ɗaya daga cikin wakilanmu, domin mu duk wanda an musulmi cikin wannan gwamnati ko yana riƙe da mukami ko bai riƙe, in dai yana ɗan Najeriya to muna ganin cewa duk inda samu kai ne ya kamata a ce yana wakilta addinin musulunci. Amma kalaman da Malam Garba Shehu ya yi, gaskiyar magana idan dai ya baranta da mu ya cire kai ne daga cikin mu, yana ganin cewa yau ya ba wakilta addinin musulunci bai daga cikin mu, to ba ma jin zahin kalaman da zai sai mu san cewa yana wakilta su Matthew Hassan Kukah ne. Amma in yana na a matsayinsa na musulmi, to tsakani da Allah maganganun da ya shi karan kai ya kamata ya hito shi ba mu hankuri, don ya ci zarafin mu kuma shi ma ya jingina muna. Sannan kalaman da Matthew Hassan Kukah ya yi kenan, shi ma nan Garba Shehu yana nuna cewa daidai yake bai da abin da ya yi. Muna godiya, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya taimaka wannan ƙoƙari da aka yi malam, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya saka da alheri.
Amin.
Sauran maluma na ƙasa su sani cewa nauyi dai yana nan kansu na cewa dole a hito, wallahi duk murya samu mutane hukuma kuma ba wanda zai wakilce su. Wakilci yanzu wanda ya sha irin wannan malam kusa an cire ka to gaskiya sai dai ɗaiɗaiku a samu da su. A ce tsakanin malamai sun bi.
Malam Ali, ina ganin sai mun sake dawo da kai saboda matsala ta ainihin wato network. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai magana? Lafiya lau.
Mustapha ne daga nan Mina.
To Malam Mustapha, ya Mina?
Alhamdulillah, lafiya lau malam, da fatan suna lafiya.
Lafiya lau Malam Mustapha.
Masha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi wannan ƙoƙari da kuke yi.
Amin, amin, amin.
A ni ba bayanan da nake da kai shine kira ne zuwa ga malamai na kowane ɓangare cewa kafin yanzu gobe Juma'a ya kamata a ce dukkanin su sun yi magana akan wannan al'amarin.
To wala wannan dan uwa shine kiran da muke kaga kwanan nan da matsalan POS ta taso, Allah ya saka malaman da duk suka yi fatoyi da alheri. To amma dai na san matsalar da wannan Matthew Kukah din ita ko ta zagin musulunci da jingina masa ta'addanci tafi matsalan POS ɗin nan muhimmanci. Yanzu ya kamata kowane malami ya fitar da matsayinsa ne.
Wani malamin da yake buɗe littafi ya karantar da al'umma yana yi ne kawai saboda musulunci ya samu ci gaba, addini ya samu ci gaba. To kaga a ce an ɗauko wani abu kuma da zai rusa addini, bai kamata a ce kuma an yi shiru a kai ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kaga malam, idan muka duba da hanyoyin da ake bi ana yin amfani da malamai, gaskiya hanyoyi ne guda biyu, kamar yadda Malam Aliyu da Sokoto, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗa a wani wuri, a wani lacca da kai akan abin nan.
Na Malam Mustapha, muna jin ka Malam Mustapha.
Ana yin amfani da su ne gaskiya ta hanya guda biyu. Ta hanyar a amfani da su su ba da fatawa ko kuma a yi amfani da su su yi shiru. Kaga da matsalan corona ta taso, kowa ina ganin kusan in ce kaf sun yi maganganu a kai, daga masu cewa ba sai da a rufe masallaci sai kaza ba, kowa dai yana cutuwa. To kaga yayin da aka ce abu ne na addini, za a rusa addini aka ɗauko ko kuma a tada zaune tsaye, ya kamata a ce shine mafi aula da ya kamata su yi magana a kai.
Gaskiya ne.
Saboda haka abu Abin nan shi Malam Garba Shehu din da ake ta magana a kai tun farko da ma shi wannan ya riga ya abin nan ɗin kanshi gaskiya sosai.
Na'am.
Kaga ko wayanda aka yanka a Borno na lokacin da ya fito yana cewa wai ba su nemi izinin gwamnati ba, to gwamnati ita ta fito ta ce kowa ya koma gona, to kuma sun koma gona an je an yanka su, sai kuma ka fito kana cewa wai ba su nemi izinin gwamnati ba.
Gaskiya haka aka yi.
Kaga idan da a matsayin shi na ɗan jarida bai kamata a ce wannan magana ta fito daga bakin shi, kuma a matsayin shi na jima na mai bayyana bayanan shugaban ƙasa a midiya, gaskiya bai kamata a ce ya faɗi wannan ba.
Gaskiya dai kan bayanan nasa kamar suna nuna cewa akwai zagon ƙasa a ciki dangane da tafiyar, saboda galibin maganganun da ya yi da sunan yawun gwamnati za ka ga ba maganganu ba ne da zai ja mata alheri. Maganganu ne da
Gaskiya kam yana jawo ma shugaban ƙasa zagi ne kawai.
da fa'i yake ja mata. Da haka mu muna faɗa a matsayin saƙo ne yanzu, kuma Allah ya sa saƙonmu zai kai, kuma na san zai kai.
Insha Allah.
To muna godiya Malam Mustapha, Allah ya saka da alheri.
Amin, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Malam Ali, mun dawo da kai ne saboda kamar na fahimci baka gama maganganu ba, kuma network yana ba da matsala ta wancan hanya.
Na'am.
Na'am.
So kamar da yadda nake magana, ita ƙasa ta Najeriya ya kamata a ce alal aƙalla addinin musulunci ya kai yana da gatancin da yau ko ba komai dan ko da Kirista ka mulki, na san cewa ya kamata a ce alal aƙalla ana ba mu haƙƙin da ya kamata a ba mu ni haƙƙi na zaman mu 'yan ƙasa na addinin mu a kallace shi matsayi ne na addinin musulunci, kuma kowa san abin da ake cewa addinin musulunci a Najeriya. Ba don musulmi ba da yanayin su na karanta su musulunci, wallahi yau da ba Najeriya, don irin gallaza da ake wa al'ummar musulmi da ana yi ma wani yanki ko kuma wani addini shi da tuni ƙasar nan ta lalace. To amma al'ummar musulmi suna kallon cewa ko yaushe rama ƙoƙarin ramuwa ba shi ne ba, ƙoƙarin kullum a haɗa kai a zauna ƙasa ɗaya. Saboda haka Malam Garba Shehu, mu ba mu ce ya hito ba wai ya tsaya dole ya kasance cewa a Najeriya bai da abin da suka wakilta sai addinin musulunci, a'a. Amma dai idan ma mutum bai iya wakiltar matsayi na musulmi, ya kamata kuma ya ban mu da abin da ya dame mu, don malumin mu idan su yi magana yau, maluman Sokoto sun kai magana suka ce ga decision ɗin sun ka ɗauka. Ni ina da yaƙini cewa babban abin da suka yi magana da suka yi fata ganin cewa kada a kai a wayi gari hituna ta barke a Najeriya, don ba wani musulmi da zai iya waye gari ya san karatu ya iya karanta ko yana jin turanci a waye gari ya ga wani yana suka addini ne kuma cikin garin da ba garin su ba, garin da ake ganin cewa garin da ya sami cewa nan addinin musulunci kusa ya samu cibiya ta nan Najeriya, kuma a ce wani ya zo ya zama ana ba shi kulawa, ana ba shi haƙƙin da bai ba shi na mu'amala, amma a ce an waye gari yana suka addinin musulunci, kuma a ce magana da yawun shugaban ƙasa, wanda ya kamata Malam Garba Shehu ya sani da tsarin dokar Najeriya ma mu iya abin da muka sani cewa idan Garba Shehu ya magana to yana magana na a madadin shugaban ƙasar Najeriya. Saboda haka kalamai ne za su nuna mana cewa abin da ya faɗi shine ra'ayin shugaban ƙasa. Saboda haka kalamansa tsakanin da Allah shi karan kai ne muna bin bashi ya zo ya ba al'ummar musulmi hankuri, musamman mu 'yan jihar Sokoto da ya magana yana ganin cewa kamar babu da haƙƙin faɗi abin da aka faɗi. Saboda haka malam muna addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka mana alheri. Allah kuma ya ja ya nuna mana cewa sauran maluma da dukkanin al'ummar musulmi su haɗa kansu don ganin cewa wannan lokaci duniya ta kai munzulin da yanzu dole al'ummar musulmi su haɗa kansu na kowane wuri don ganin cewa a battar musu haƙƙi kuma a kallon su irin yadda ake ganin su don sun yadda kansu, domin a gwamnatance yanzu gaskiya magana ba a ba mu haƙƙin da ya kamata a ba mu, haƙƙi na kulawa, haƙƙi na freedom of speech ma wannan ya gagara.
Amin, amin.
Idan malami ya magana ana ganin cewa kawai da zarar an ce malami addini ya magana to sai a yi mata wata fassara ta daban, musamman malami addinin musulunci. Amma idan kirista ya magana to duk abin da ya faɗi daidai ne, shi bai saba ma dokar ƙasa ba. Muna fata da addu'a Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Malam Ali, Allah ya saka da alheri da wannan gudunmawa da ka ainihin wato bayar. A mutane suna ta kiraye-kiraye musamman ta wancan layukan guda biyu kuma. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Abu ɗaya daga Lagos.
To Malam Abu Tayyib.
Ina miƙa
Na muna ji Malam Abu Tayyib.
Ina miƙa godiya ta ga malam da jinjina gaisuwa.
Da fatan Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin.
Allah kuma ya tsare mana kai.
Amin, amin.
Allah kuma ya kare mana kai daga duk sharrin masharanta. Allah, malam, abin da nake son yi magana a kai. Ni a tunanina, malam, ba waɗanda suka tsaya ma wannan mutumin yake waɗannan maganganun irin gwamnatin Sokoto. Malam, dalili, idan ba yana da ɗaurin gindi game da su ba, ba ta yi wa a ce ya zo cikin birni irin na Sokoto, inda nan ne cibiyar musulunci take, ya fito yana waɗannan maganganu. In ba har ya san ya saki wani abin da yana ganin yana da wasu abubuwan da duk ba abin da za a iya masa, ko kuma ba wani abin da zai iya faruwa da shi.
Gaskiya ne. Muna jin kamalan Abu Tayyib.
Malam, to shi sa dan haka wannan abin akwai wani abu a ƙasa. Akwai wata kullalle da ina ga suka kulla mana ita, sai dai mu roƙi Allah, Allah duk abin da suka kulla Allah ya warware muna shi, kuma duk wani abin da suka shibka Allah ya tona masa asiri.
To amin, muna
Daga su har waɗanda suke goyon bayan.
To muna godiya.
Abin da zai ce na mala, assalamu alaikum.
To muna godiya, Malam Abu Tayyib, Allah ya saka da alheri. To wani dan uwa na ɗauki salular tasa, to kuma na ga ya sauka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mai magana?
Sunana Muhammad Muhammad.
Muhammad.
Na.
Na'am.
Ina kira ne daga Edo State.
To malam, ya Edo?
Wallahi Edo mun gode Allah, alhamdulillah.
Na'am, Malam Muhammad, muna jin ka.
To zan ɗan yi tsokaci akan abubuwa da kai kamar ka ɗan taɓa mana inda yake mana ƙaiƙayi. Dangane da matsalolin da mutanen mu, especially Hausawa, da suke samu a ɓangaren kudancin Najeriya. Duk wanda yake alaƙa da moto ko direba haka, in ka tambaye shi zai gaya ma labarin irin matsi da hali da yake ciki a area in ka shiga kudancin Najeriya. Maganar gaskiya ita ce ba wanda zai wuce area arewa shiga kudu ka ce ya dawo hankali shi kwance. Muna ana cikin matsi da mawuyacin hali wanda inda kace kai Bahaushe ne ko kana da alaka da arewa, za ka iya shiga matsalar ka kowace da abu kaɗan ya faru da kai. Wallahi rashin mutuncin da za su ma ya fi tunani yadda kake tunani.
Gara ma a ce ka shiga wata ƙasa ne ba ma Najeriya kake.
Gara a ce wata ƙasa kake ba Najeriya ba. Mutanen mu suna cikin mawuyacin hali, amma kuma ba wata gwamnati da take ɗaga ido ta diba ko ta magana akan irin wannan abu. A gaban 'yan sanda ko hukumomi za a yi ma duk abin da za a yi a gaban su. Yanzu akwai wani area nan daga nan Okene zuwa Edo State din, kullum ana ɗaukar mutane a gaban 'yan sandan, gaban sojoji, yadda ka san ba hukuma a ƙasar Najeriya. Kuma mutanenmu kullum hayan nan ke shigar su neman abincin su nan suke bi, za a je a hito a dawo. Amma babu wani abu da ake akan menene za a yi wani za a taimaki al'ummar jihar gaba ɗaya. Kullum wulaƙancin da muke shiga na yau daban, na gobe daban.
Gaskiya ne.
To ba abin da za mu yi wanda wuce mai addu'a Allah ya kawo mana sauƙin wannan bala'i da muke ciki.
Gaskiya malam, za a yi addu'a, sannan kuma dole al'ummar mu ta ɗauki mataki. Matakin kuwa akwai na malamai, akwai na jama'ar gari. Wallahi malam, shekara ta 2023 a kowane mataki duk wani mutum da kuka san cewa kafin ya zo neman kujera ba shi da alaƙa da ku alaƙa mai kyau, kowa ya kawo shi ka ku zaɓe shi. Yawa, duk wanda bai saba da ya tsare mutuncin ku da addinin ku ba, in kuka zaɓe shi ko ya tafi, wallahi ba zai tsare mutuncin ku ba, zai tsare addinin ku ba. Babban matsalar mu rashin manufa. Ina muka fito, a ina muke, ina muke. Ina so in Allah ya yarda akwai abin da Garba Bakin Zu, Sabo Bakin Zu, na ce Garba, wani shiri da ya taɓa da daɗaɗɗe ne an ajiye, ina so zan zo in kunna shi da shiri mai magana mai da ma'anan arewa jiya da yau, bambancin kudu da arewa jiya da yau. Magani nan mutane su gane matsalar nan ba wacin yanzu take ba. Duk wanda ke shiga arewacin Najeriya, kudancin Najeriya, ya san yadda ɗan kudu ke zuwa arewacin Najeriya ya rayu babu tsangwama. A arewa kudancin Najeriya tiritin ɗinka suke sai ka kwammace gara a ce ka shiga wata ƙasa ne, ko Kamaru ko Togo ko ina.
Ko Nijar ya fi maka sauƙi na rayuwa da kai kudancin Najeriya.
Wallahi, wallahi.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya sa mu dace.
Muna godiya, Malam Muhammad, Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa mu.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na mai magana?
Malam, kana magana da Muktar Abubakar Sabo daga Sokoto.
To Malam Muktar, ya Sokoto?
Ya, to Sokoto alhamdulillah malam. Ai ka shi to dama in na dan so ne na ƙara tuna su zuwa game da shi magana wanga Garba Shehu. Wadda tsakani da Allah wannan magana ta girgiza mu gaba ɗaya. Kuma abin bai mana daɗi ba gaskiya.
Ku al'ummar jihar Sokoto.
Wallahi abin bai mana daɗi ba malam. Kwarai da gaske mun ka ji abin da ya taɓa mu sosai ƙwarai da gaske. Wallahi.
Na'am.
Sannan kuma abin da muke son in dan ƙara isar zuwa ga gwamnati shine gwamnati irin wanga abin da take yi gaskiya tana ɗoka ce kuma tana danganta mu wasu cewa su suna son a kawo ƙabilanci da rarrabuwar kai na addini a cikin wagga ƙasa ta mu. Gaskiya wannan ni sai ga kawai suna danganta mutane, amma wani abu ma ga lokacin za a ga cewa kawai su ne suke haifar da wannan abin.
Gaskiya ne.
A duk lokacin da an ka ce irin wagga matsala ta faru tsakanin waɗanda wagga addini da wanga addini ko kuma ƙabila da ƙabila, to a duk lokacin da gwamnati ba ta yi hukunci irin yadda dace ba, to wallahi tsakani da Allah ita ke rura wannan wutar. Dan mutum ya yi, kowa ya tabbatar da wanga ne shi ne ya yi, amma makin ku ku zo ku yi adalci akan wannan abin, sannan kuma sai ku hito da wata maganganu wadda ya zamanto kun yi ɓangaranci. To alaƙiƙanin gaskiya mutane za su kalli abin cewa kawai akwai nuna ɓangaranci cikin wanga lamari.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da ma zai ɗan ƙara ba da mamaki shine akwai wasu 'yan jaridodi waɗanda manya ne a cikin ƙasar ga duk da su wasu sun sun shagi akan wanga abin kuma sun yi Allah waje akan wanga abin. Da shi wanga bishon da ya yi.
Hatta kiristoci wasu daga cikinsu sun yarda ce cewa abin da ya hatta littafi mai tsarki ya saba masa.
Kiristoci kuma daga To hatta littafi ne ko lalle haka sun ka waɗi kuma kiristoci daga cikin kiristoci yan uwansu. To ire-iren waɗanda abubuwa in suna faruwa waɗanda a zahira abin ya tabbata shehu, sannan kuma ke gwamnati ke da kike da ragama al'umma baki ɗaya ki hito ki nuna ɓangaranci akan irin wanga matsala, ina kika son a zauna lafiya kenan cikin ƙasa? Alaƙiƙanin gaskiya gwamnati wallahi tallahi gwamnati mutane da dama abin da ya hito yau ɗin ga tsakani da Allah ya girgiza mutane akan gwamnati. Wallahi kuma yanzu ba ma shi ba, mutane da dama suna zargin gwamnati akan ita ce ba ta son a zauna lafiya cikin ƙasar ga. Wanda tsakani da Allah gwamnati ta gyara akan dan mu yanzu gwamnati ko za mu zarga. Da yanzu shi wanga Garba Shehu ɗin ga da ya zo wanga abun, ai akwai waɗanda sun san zai wanga abun kuma da yadda su zo wanga magana ɗin. Saboda haka mu abin da muka dubi da duk abin da ya shafi gwamnati, janibin gwamnati, ita gwamnatin shugaban ƙasa a taƙaice dai tana da hannu a cikin wanga maganganun da kalamun da ya zo yi. To irin haka gwamnati ya dace a ce tsakani da Allah komi ana yin safi a gare shi. A rinka yin adalci akan komi ana son ƙasa ta zauna lafiya, amma duk lokacin da aka ce ba abu adalci tsakankanin kowane ɓangare da kowane janibi, to tsakani da Allah ba a nuna cewa ana son ƙasar ta zauna lafiya ba.
Gaskiya ne.
Yanzu adalci da tabbatar da gaskiya da kowane janibi shi zai tabbatar da wannan.
Gaskiya ne. To Malam Muktar, muna godiya da wannan bayani. Daga ƙarshe menene kiranka na ƙarshe?
Eh to gaskiya ni kira na da zan ƙara ba su akan munan Sokoto gaskiya. Gaskiya kawai da niji ka faɗi haka abin yake gaskiya. Mu yanzu babu abin da muke bibi cewa game da misali gwamnatin jihar mu da kuma fadar mai alfarma sarkin musulmi, yana da kyau a ce mu dai na farko dai wagga jiha tamu ce, sannan kuma su kiristocin gaba ba mu taba nuna musu cewa akwai wani bambanci, saboda abin da muka dibi duk.
Malam Malam
Najeriya gaba ɗaya abu guda.
Malam Muktar, daga ƙarshe menene jawabinka, saboda mutane suna da yawa, waya biyu muke amfani.
To jawabi na dai kawai a taƙaice shine mai shugabanninmu na jihar Sokoto, gaskiya ire-iren abubuwan da suke ba waɗanga kiristoci na cikin jihar mu, to gaskiya akwai damar da gaskiya bai dace a ce suna ba su ba, gaskiya fi sabilillahi. Kuma wannan abun kawai mu ana cin muna fuska na. A taƙaice shine a kiran da zan yi ga shugabanninmu na ne nan tsakani da Allah.
To muna godiya malam, Allah ya saka da alheri.
Dama daidai su ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, na ga Malam Yusuf Suleiman Gambo ko?
Almugawi.
Na'am.
Akaran Allah, ina wa malam barka da dawowa.
To.
Mun saurari bayanai a wajen malam, sannan kuma muna fatan alkhairi.
To na ina ji Malam Yusuf.
Wato matsalan da yake faruwa malam, idan muka yi dirasan wannan matsala tun farko, yana da alaƙa da rashin kishi ne na al'ummarmu.
Wannan gaskiya ne.
A dalili shine za ka ga abubuwa da yawa suna faruwa tun daga kan manyan 'yan siyasa zuwa ɗaiɗaikun malamai, sai su ja baki su yi shiru. To ban sani ba ko tsoro ne suke ji ko kuwa rashin kishi ne, I don't know. Amma tsakani da Allah, yau ɗin akwai abun da ya faru ya sa har na yi wasu rubuce-rubuce a social media. Mutane da yawa za ka ga suna ba da muhimmanci akan abun da yake bai kai ma farilla ba. Akwai wani ɗan dirama da suke yaɗa hotonsa, ake ta ihu cewa gashi ‘yan uwansa sun watsar da shi, ya haukace da sauransu, suna ta yaɗawa. Tsakani da Allah, in muka duba malaman addini nawa suka shiga yanayin da ya kamata a yaɗa, da ɗaliban ilimi da ya kamata a ce an taimake su, amma me yasa ba a yi ba? Wannan yake nuna maka rashin kishin mutanenmu yana da yawa a cikin lamari, sai a dinga muhimmantar da abun da bai kai ya kawo ba sama da abun da ya fi dacewa. Yanzu kai malam da kake waɗannan abubuwan, wani gani yake yi ka shiga kamana ka jefa kanka cikin hatsari. Tsakani da Allah.
In dai Najeriya ne, waye ba cikin hatsari yake ba?
Imagine, imagine.
Ai kawai.
Tsakani da Allah, abun da ya dace, kamar yadda ka buga misali ne akan POS. Hatsarin da ake ciki, wannan matsalan da wannan bawan Allah ya ɗauko, hatsarin ya fi muni sama da matsalan POS. Tunda shi POS in ka duba akwai sabanin malamai akan matsala.
To
Sannan wata matsala ne wadda ta shigo na matsala na zamani a yanzu. So wannan matsalan da ya taso kuma ruguza addinin musulunci za ta yi gabaki ɗaya ma babu ita musuluncin. To kaga ashe inda muna da tunani, hankalinmu zai koma ne kan matsalan abin da ya shafi wanda ya taɓa musuluncin gaba ɗaya sama da wani matsala guda ɗaya. To saboda haka mu muna goyon bayan wannan karatu da malam ke, muna ƙara shajja'a malam, ba gudu ba ja da baya, muna fatan alkhairi, kuma mu ma insha Allahu za mu ba da gudunmawa gurgudun iyawanmu a matakin da muke.
To muna godiya Malam Yusuf, Allah ya saka da
Daga ƙarshe kira na ga ɗaliban ilimi da malamai, wallahi Allah sai ya tambaye kowa akan amanan da Allah ya bashi. Lallai ne a yi haƙuri, a fito a cire duk wani tsoro, a gaya wa duk mai laifi laifinsa. Wannan shine kawai za mu sama wa kanmu zaman lafiya a wannan ƙasa. Wannan shine bayanai na a
To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana? Kamar sai ka ɗan ga muryarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
Sunana Ubaidullah Ibrahim.
Na'am.
Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara malam imani. Gaskiya wani abin da kake yi ba kowane malami ba ne ke fitowa ya mana wannan abin a wannan ƙasai. To abin da zai yi magana akan shi malam, abu shi dai wannan mai bawa shugaban ƙasa shawara, mu dai tsakanin mu da shi al'ummar musulmi sai dai mu ce Allah ya isa kawai.
A'a, ku dai ce Allah ya shirye shi mana.
To Allah ya shirye shi malam.
Ai shugaba ne ai.
Gaskiya ne, to Allah ya shirye shi malam, Allah ya shirye shi.
Amin.
Shawarar da zan ba da, kamar yadda ka yi magana yanzu cewa idan Allah ya kai mu 2023 zaɓe yana zuwa, kan maganganun dai da ka yi malam. To kaga malamai suna da matuƙar wannan, suna playing role sosai a wajen ganin cewa kowane ɗan ƙasa ya kai ga samun mulki nashi. Abin da nake gani a nan malam, a jawo kunnen malamai ko kuma a ba su shawara, tunda mu musulmai a ƙasar nan, musamman a yankin mu na arewa, muke da yawa, muke da majority. Me zai hana waɗannan ƙungiyoyi na malamai ko kuma su malaman su nemo wani wanda zai fito takara daga cikin malaman ko kuma da wanda suke kyautata ma zato ya tsaya a kowace jam'iyya ce? Mu ma sai mu yi ƙoƙari mu ga mun zaɓe, maimakon kuma a ce wane ne wannan ya fito daga can, wannan ya fito daga can, duka kyautata zato ake musu. Amma idan Allah ya sa su suka zaɓo mutum da kai suka ce wannan ya kamata a yi, duk abin da ake kashewa a siyasance a yi mai, kaga malam, daga baya idan Allah ya taimake mu, in gwamna ne, in ma wani abu ne, kaga suna da damar da za su kira mai abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. A cikin ta dalilin haka Allah ya taimake mu har shari'ar musulunci a arewa a jihohin mu.
To wannan tunanin naka, Malam Ubaidullahi, duk da muryar taka ta yi ƙasa, sai ka ɗan ƙara ɗaga muryar taka, yana da kyau. Amma dai a la'akari da cewa wane ya zama mutumin kirki mai amana ba dole sai a malamai ba. Kana iya samun wani ba malamin addini ba ne kuma yana da amana, duk abin da kuka ɗora masa zai iya ƙoƙarinsa ya sauke. Kana iya ganin kuma wani yana da karatu, kuma in ka ba shi amana maciyin amana ne. So saboda haka gwada mutane kawai za a yi. Ƙa'idar shine duk wanda ya taho neman yana so ya shugabanci mutane, a kalli alaƙarsa da mutanen kafin ya taho neman shugabantar ku. In yana da alaƙa mai kyau, ya damu da damuwar ku a matsayin jama'arsa, ya damu da addinin ku, to alama ne in kun tura shi wakilci zai damu da addinin ku da damuwar ku. Amma wanda dama ba ku san shi ba, kawai ribibi ya biyo, to haka za a ci gaba da tafiya a ribibi. Allah ya kiyaye.
Allah taimaka malam.
Amin, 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 amin.
Allah ƙara ma lafiya da tsawon kwana malam.
Amin, amin, amin. Muna godiya, Malam Ubaidullahi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Muna ji.
Kana ji na?
Muna ji eh. To wannan salula tasa ta samu mushkila. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na mai magana?
Muhammad Nuruddin daga Lagos.
To Malam Muhammad Nuruddin, muna jin ka.
An gafarta malam. Dangane da wannan magana da kuke na Amotekun da wannan. Tabbas haka yake, amma gaskiya malam, mu ma 'yan arewa muna da namu raunin a nan wajen, saboda da wuya ka ga wani dan arewa ya taso, dan kudu ka ya tashi ya tafi arewa yana wata kaskanciyar sana'a. Amma a nan sai ka zo ka ga wannan mafi yawanci shusha yana gyaran kumba da kuma sai da lilo, haka za a ga wacce rana mukaskanci ko wanke motoci. So sai ka ga sana'o'in da suke yi mafi yawanci ba wasu sana'o'i ba ne daga nan masu inganci.
A yanzu maganar da muke yi, yana da kyau a ba mutanen mu shawara da inda za su je su riƙe sana'a mai mutunci su. Amma yanzu magana ake a matsayinka na ɗan Najeriya, yadda mutumin kudu zai taho arewa ya zauna yana da dama a dokan Najeriya. Damar da ta ba da haka, wannan damar ce ta sa mutanen kudu za su zo arewacin Najeriya su zauna lafiya lau, sannan kuma mutanen kudu idan mutanen arewa in sun tafi kudu ba za su zauna lafiya lau ba.
Tabbas ga wannan da wannan. To malam, mu ba muna da ƙasƙanci, mu muke ƙasƙanta kanmu, don za ga mutum ya taso musamman daga arewa.
Eh, abin da muke magana malam.
Yana yin bara.
Abin da muke magana malam, yanzu ba maganar bara muke ba, yanzu muna magana ne akan abin da ya shafi dokar ƙasa. Ko ma me kake, ko zauna ka ce ba za ka yi aikin yi ba, ɗan Najeriya ne kai, ai kana da incin ka zauna inda ka ga dama ko? To wace ya aka yi dokar take aiki a arewacin Najeriya ba ta aiki a kudancin Najeriya? Abin da muke magana kenan.
Da wannan don wannan.
Ka fahimci matsalar?
Na gane wannan.
Yawa, ko kai aiki ko kakkai aiki, wannan matsalar ka ce. Amma dai ma dama an yadda ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Dan yanzu in ɗan kudu ya shigo arewacin Najeriya, ina wani da ya aiki ko kare, wannan ba matsalarsa ba ce? Matsalarsa ce. Shi ma ɗan kuɗin in ɗan arewa in ya tafi kudu, ko ya aiki ko kai yi, wannan matsalarsa ce. Amma dai abin da ake magana, ƙasar da aka ce ɗaya. Kai yanzu kana kudancin Najeriya kana zaune, na tabbatar kana samun matsala wajen yadda suke treating ɗinka idan abu ya faru.
Tabbas.
To wannan maganar ita muke magana, ai adalci, ai gyara a kanta. Yanzu kwanan nan duk wanda ke bibiyar social media ya ga mota ce guda ta shanu. Kaga waɗannan 'yan kasuwa ne aka tare ta shanun da ransu da komai, aka babbaka wuta sai da suka cinye. To wani dalili ne zai sa mutanen kudu su shigo da dukiyarsu nan ta sha, amma mutanen arewa su yi kudu da dukiyarsu ba za ta sha ba?
Da wannan don wannan.
To wannan ita muke magana cewa a yi gyara a kanta.
Ba ya zama akwai
Ko mahaifi ne yake da 'ya'ya a gidansa, daga lokacin da bai tsora harsashi na adalci ba, wallahi da wuya gidan ya zauna lafiya. To wannan shine abin da muke hangawa shugabanni idan ana so a zauna lafiya akan waɗannan matsalolin.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
To amin, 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 amin.
Allah ya daidaita su kuma shugabannin in masu shirya ne, Allah ya shirya su.
Allah ya shirya su. Sannan shekara ta 2023 idan Allah ya kai mu, abinda za mu faɗa wa mutane, duk wanda ya zo zai shugabance ku, ku diba alaƙar ku da shi kafin ya zo neman shugabancin. In mutum ne da ya damu da damuwar ku da addinin ku, to ku yi alaƙa da shi. In bai da abin da ya da kowa ya kawo shi, kowa ya tsaya mai, to yanzu wannan ya rage na mutane ne. Kuma za mu zo mu program kan yadda ya kamata a yi ta'amuli da harkar siyasa nan. Muna godiya, Malam Muhammad Nuruddin, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai magana?
Sunana Zakariya Aliyu, ina kiran ka daga Abuja.
Na'am.
Da farko, malam, ina maka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da kai da ainihin wato wanda suke riƙa maka wajen gudanar da wannan shiri da suke yau da kullum. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Wato akwai ɗan ɓangare da nake so in sokaci.
Na'am.
Wanda ya shafi ainihin wato yadda shugabannin ma arewa suke gudanar da zamantakewar su. Allah ya azurta ni da samun dama na zanna a Gusau na ɗan tsawon lokaci. Kuma har na kasance inda nake yanzu. Shi wannan mutum da ya yi wannan maganar da ta babbata ma duk musulmi ba na Najeriya ba, da duk duniya inda ya kan kayan. Wato matsalan da manyan suke da sharewa shi ne idan suka shigo sai su biyo ta wata hanya, an san abin da ya shigo da su, su ta siyan filaye a hankali a hankali a hankali, sai kaga ana sassace masu filaye kamun ka an kara sun assasa kansu, kuma sannan manufar da suka taure da ɓoye ta za su. Lokacin da suka samu suka mallaki filaye da su sai su assasa abin da suka da zukatansu, a yi dama ya samu. Kaga daga farkon fari da ba an bashi ya zanna ya yi ta duk ba da ba zai yi yunkurin tashi ba.
Na Malam Zakariya.
Amma ya samu ya kafu ne, yana jin yanzu shi ma ɗan gida ne, saboda haka duk abin ɗan gida zai iya ya sha, shi ma zai sha. In ba haka ba ai rainin wani ya yawa.
Wallahi rainin wani ya yawa.
Ya yawa ba. Saboda haka dole ne sarakunan mu ne da hankali su dinga fahimtar duk lokacin da mutum ya shigo a yi kallo na basira, a fahimci waye ya shi, sannan me yake, a yi hangi na nesa irin yadda sarakunan mu na da suke su Sardauna. Idan suka tashi ne abu sai su yi hange na shekaru 20 daga lokacin da abin yake faruwa. Wannan mutum ya shi fa ya shigo kuma ga irin yanayinsa, me zai iya zama gobe?
Gaskiya ne.
Kaga da a ce an yi wannan abuwa da duk wannan abu bai faru ba. A daga ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kara ainihin wato ba mu zukatan mu haƙuri na jure wannan abun, sannan kuma jama'a Kamar da ka faɗa da farko, idan aka zo zaɓe, mun fahimci dai yanzu waɗannan mutane ba mu suke wakilta ba.
Gaskiya ne.
Suna wakiltar aljihunsu ne da iyalansu da kuma 'yan uwansu. Amma ba lamari na bai sa da su. Saboda idan aka zo zaɓe, kowa ne da hankali, mu sani ke gaban mu, sannan me zai iya faruwa bayan zaɓe ne.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci kuma ya taimake mu.
Muna godiya, Malam Aliyu Zakariya daga Abuja, Allah ya saka da alheri. Muna ƙoƙarin mu abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai magana?
Sunana Adam Mustafa.
Adam.
Mustafa daga Maiduguri.
Na'am, Malam Adam Mustafa, muna jin ka.
Masha Allah, ina wa malam.
Muna amsa, Malam Adam.
Masha Allah, wato ina tunanin mafita guda biyu ne a gare mu. Na farko shine a samu jama'a cewa 'yan arewa mentality cewa idan babu 'yan kuɗin nan ba za mu wannan ba. Ya kamata a ciro wannan mentality.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Domin babu abin da za su nuna mana ba sharri. To a samu wani wato taron jama'a mahimmanta wanda za su yi wannan aiki tukuru. Kaga kowa ya ba da irin tasa gudunmawa don yin wannan aikin. Na farko kenan. Na biyu kuma, duk wani mutumin da ba shi da kyakkyawan alaƙa da addinin musulunci da a bashi ce arewa a kowane siyasan da za mu je a rana mu dangwala kuri'a, wannan shi ya ba mu ce mu ba ma yin duk wanda ba shi da addini.
Gaskiya ne.
Amma duk wanda muka zaba ya tafi a matsayin shi da shugaba, in ya kuskura ya zaba mana wanda ba shi da alaka da addinin musulunci, gaskiya mu taka masa birki.
Gaskiya ne.
Musan muna da wannan manhaja, musan muna da wannan kafin ba mu sa mutum ya zama shugaba. Domin in ba haka aka yi ba, za mu zo mu kare ne a irin wayannan mutane da mutanen da je Abuja suna zaune da sunan yan arewa, ba su ma san ina ne arewa da mutanen arewan ba, ba su ma san ina arewa da addinin arewan suke. Su zo suna ci mana mutunci, idan abu ya tashi su biyo bayan abokan gaba suna karya mana tafiya.
Gaskiya ne.
Gaskiya a samu wannan abin, an samu maganin wannan.
Gaskiya ne.
Magana suna na Adam Mustapha daga garin Maiduguri, na gode ma.
To Allah ya saka da alheri, Malam Adam, Allah ya saka da alheri. Yanzu magana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na mai magana?
Basiru Muhammad ne.
Basiru.
Na.
Na, muna jin ka, Malam Basiru.
Mala, yana kallon ku.
Na, muna ji.
Gudunmuwa da zan bayar, shugabannin namu ya ba mu da shugabannin. Mun shiga wanda sai dai addu'a. Muna fatan kowa a ci gaba da addu'a don wannan masifa da muke ciki.
Eh, haka ne, dole mu yi addu'a sannan mu haɗa da matakin ɗaukar aiki. Matakin kuma shekara ta 2023 tunda tana zuwa, amanar da ke kan malamai da ya kamata su faɗa ma jama'ar gari, kowa dai yana kallon halin da aka shiga a ƙasar nan. Duk abin da ake fighting na ana so a samu adadi na da yawa ya zamanto an samu mukamai an samu. Amma lokacin da ya zamanto an yi addu'a, sannan kafin shekara ta 2023 duk wanda zai tsaya wata jam'iyya, kada mutane su siyasa ta jam'iyya, su siyasa ta mutane. Duk wanda ya to yana neman a zaɓe shi, ku duba ku gani menene alaƙar ku da shi kafin zaɓen.
Malam, ina tabbatar ma wanda haka mutanen mu a nan kan kwari wayanda aka kama suna
A ina?
Da nasa. Yanke da nasa kama su tsakanin Iddo cikin jihar wanda za su je daga Abbas area. Yanke da nasa suka kama. Za ta ana magana da su a cikin 30.
Miliyan 30 30.
Miliyan 30 30. Yanzu kuma an dai daidaita suna cewa sun dawo daga
Dawo miliyan 1 wurin da hannu.
Wajen mutum 10 wani abu.
17 ne a hannu. A Luxurious Company.
A Luxurious aka kidnapping ɗinsu.
Ƙwarai kuwa.
Ka duba a gani ko sana'ar Luxurious ɗin nan da aka zo, saboda raina hankalin mutane da aka yi, idan ka zo kana musulmi Bahaushe ka kawo motocin ka, in sun bar kudan arewacin Najeriya suka tafi kudanci, baka isa a baka fasinja ka dawo da su ba. Amma su suka zo suka buɗe kamfanoni a nan, su ɗauki fasinja su kai arewa can kudanci, su ɗibo kuma su dawo da shi arewa. Ana fasa rayuwa fa ƙasa ɗaya fa.
Wallahi mala abu ya wuce ma su. Ni karan kaina a da ba shekaran yau amma Allah ya yi ba zan ci ba, amma wanda muka je wurin abokan mu yawancin su kada suke ga mana, kuma yanzu wai ma kantuna kantuna an ne akan haɗa kuɗin a cikin.
Allah ya sa mu dace, Malam Basiru, wannan fitintunu Allah.
Yanzu gashi wannan malam na wannan wato da ake ya ko a ce wai shi suna cuta addinin musulunci, ko ba ku ga kishin da ake nuna musu.
Allah ya sa mu dace. Bari mu ɗauki wayan malam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, Malam Idris.
Wannan sanin da ƙoƙari, kuma Allah ya ba da lada wannan ƙoƙari da ake na wayar da kan al'umma.
Na'am.
Wanda shi ne dama babban abin da muke buƙata. To, kamar dai abin da na ji wasu suna ta magana a kai, gaskiya ni ma zan ɗan ɗora ne a kai. Saboda irin matsalolin da ake fuskanta kuma da irin matakan da gwamnati take ɗauka, gaskiya ba su dace ba. Wato duk wani wato wanda yake amsa sunan musulmi ya san cewa daga zaran ya fita daga cikin uwansa musulmi, to a cikin wurare da za ka tafi in ka raba su kashi 10, to kashi 9 in ka shiga cikin waɗanda ba musulmi, wallahi tallahi sai dai ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Kaga dai zan baka wani kwatance da duk wanda kaga dai asibiti zo in maka wani misali, kuma maganar nan da muke ya kamata gwamnati ta riƙa bincika ne, bincikawa, ba wai ta ji maganar ta ce ba haka ba ne ko kuma a ce ba wanda ya ishe kaza ba. Yanzu bari baka wani misali. Yanzu kaga asibiti ne, wuri ne da aka yi shi domin a tausaya wa mutane da ba su da lafiya. To yanzu baka misali, duk wanda yake zuwa nan asibiti a nan garin Jos, a nan gari da ake mutane ake yin arewa ne, mutum ya kama ya tafi Dut. Kaga da asibiti ne na gwamnatin tarayya. Wallahi in ka haɗu da wani mace ko ta sa hijabi ko kuma ka sa dogon kaya ka shiga, akwai inda za ka shiga, wallahi ma irin kallon da za ma da magana da za a ma da wulakancin za ma, kai kanka ka san an maka ne dan addinin ka.
Na gane.
Wannan ina gaya maka ba wai magana na sa ba, duk wanda ka tambaye shi zai gaya maka wannan abun. Akwai sabda wata sallah ne ya kama ta a cikin asibitin nan, sai da aka yi rikici, kuma wannan rekod din na asibitin ka tambaya, wani security zai nema hana ta sallah wurin. Babban asibiti ne sai daga amma ba ka da wurin sallah, ya kafa ta kamar za ka yi tafiya can gefen jeji ka je ka sallah a wulakancin da ka san awaki ke zama wurin haka ake wai masallaci ne.
Amma ba a isa yi sallah a asibitin ba a ƙasar da aka ce kowa yana da incin yi addinin da ya ga dama.
Akwai wurin sallah amma an keɓe shi a can waje ne wana. Sannan kuma irin yadda su ma'aikatan yaran suke, kuma ina gaya maka wannan ba a ƙananan yara ne wanda aka ɗibe su aiki ba na bakwai a ciki. Wallahi in ka je irin wulakancin da zai ma, abin da zai gaya maka cikin sauƙi da gane ba zai maka ba, ko mace ce ko namiji. To wannan na daga cikin wannan ɗaya kenan. Yanzu ka zo nan ka gani a university na Jos nan, wai ana gani ma ɗan shekaru na bai ɗan fara ya ɗan sauƙi shekarun baya bayan nan, amma wasu lokutan gwamnatocin da suka wuce, wallahi kana nan cikin garin Jos nan kana musulmi, kamun ka samu admission a wurin wani zai zo daga Enugu ya samu, wani zai zo daga can ƙasan Yarbawa zai samu, wani ya fito daga wani lungu a can Cross River ya samu, amma wallahi kai kana nan baka isa ka samu ba.
Kuma yanzu ka tafi nan shi jutan ka je ka gani, ka ƙirga musulman da ke aiki a wurin da kuma inyamuran da ke aiki, wanda ni in ka tafi ƙasar garuruwan inyamurai ka je ka ga ko za a ga a cikin yan arewan ko da ba mai sallah ba ne, ka ina mun likita ɗaya da yake aiki a nan wuraren. To kaɗan kenan daga ciki. Kuma me yasa muka kawo nan matakan shine idan ka lura irin maganar da su Matthew Hassan Kukah suke akan musulunci, shi ya sa waɗannan yaran mutanen suke tasowa da tsana a musulmi duk inda ka shiga. To da magana nan da ya magana ce wanda idan gwamnati tana gani ba magana ba ne, mu magana ne a wurin mutum ya zai kalli addini ya ce su sun gode babu ta'addanci, babu wato tarihin ta'addanci addinin su. Kaga wannan zaki yake yana in ba mu maganan ma'ana yana nufin cewa mu addinin mu akwai ta'addanci kenan, wanda kuma kowa ya sani tarihin yaya kiristanci suka yi da Yahudawa tukuna, yaya irin yaƙe-yaƙen da kiristoci suka yi, irin zaluncin da aka yi wa musulmi, wanda shi bai da wannan tarihin ne, banda ma abubuwan da ya faru yanzu wannan mulkin mallaka da aka yi a ƙasar nan, wanda suka zo da addinin kiristancin nan ba mulkin mallaka suka yi ba, mutum nawa suka kashe, barna wani irin barna suka yi a bayan ƙasa, wanda yana na rubuce a littattafai na tarihi. Amma saboda ya ƙosa ya zagi musulmi, ji maganar da ya babu wanda ya kula shi. To irin wannan abubuwan da ya faɗa ba kaɗan ne daga cikin abubuwan da wasu suke ɓoyewa suna faɗa, wanda kuma aka zo aka ce ku malamai wannan program da kake kana ƙoƙari ne dan a gyara, a yi ƙoƙari a duba ɓangaren dama da hagu a gyara, saboda kar a zo a yi magana da wata ran ba za a yi gyara ta ba, lokacin ta riga ta kai matsayin da mutane za su yi fito na fito. Da haka ake program ɗin nan ko?
Haka ne, gaskiya ne.
Sai su yi ƙoƙarin nuna cewa kamar wannan faɗakarwar da ake yi shi ne ma damuwar. Saboda malam ka ji irin wa'azozin da wasu suke a cikinsu, wallahi malam ka san wa'azozi ne na neman tada hankali, ta da zaune ce. Ba haka kawai ba ne zaka shiga wuri mutum ya tsane ka ba, ba haka kawai ba ne zaka je wuri kawai. Yanzu wannan saboda Allah kwanan nan sojan nan da aka kashe shi, waye sunan shi, alƙali ɗin nan?
Idris Alƙali.
Aka je aka tsinci gawan shi a cikin ruwa. Kowa ya san an mai ne don shi musulmi ne, ana mai kallon musulmi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To malam yanzu fa wannan maganganun da suke yi ne yasa har suke ganin cewa in ma duk wani musulmi da zai shiga cikin waɗanda ba musulmi ba, jinin shi kusan kamar ya halatta. Wanda wannan gwamnati da aka samu a aka samu sauƙin wayannan abubuwan. To abin da yasa muke faɗa, idan irin wannan su Matthew Hassan Kukah ba a ganin maganar a matsayin wani barazana ne ma security, to gaskiya har yanzu akwai matsala a ƙasa wallahi. Kuma irin wulakancin da ake wa mutanenmu idan ka fita daga nan arewa ka shiga kudu, da zagi da kyara da kiranka da wasu irin sunaye wanda sunaye na wulakanci, haka mutane su haƙura suna mu'amala da su. Kuma duk abin da za a ce wannan arewa ya yi na barna a can, ba muna goyon bayan barna ba ne, amma su sani cewa sai da mutanen suka fara kamun wani mutum ya fara yi. Mun ce wannan Evans nan da aka kama ai kidnapper ne, kowa ya ga irin barnan da ya a Lagos.
International kidnapper.
Da kuɗin da ya karɓa. Amma ba mu ji sun ce sun je sun samu wasu inyamurai sun kashe su ba.
Gaskiya ne.
Kuma kowa ya ga zanga-zangan da aka yi nan, irin barnan da inyamurai suke a ƙarfin Lagos. Amma da yake kullum abun ana rabewa da magana addini ne, in ka ji mutum ya ce Fulani ko wasu waye, wallahi musulmi yake nufi. Kar ka raba ɗayan biyu, idan ka ji mutum na cewa Hausa ko Fulani, wallahi musulunci ke so ya zaga, amma magana ta mai ƙarfi ne sai koma yana fakewa da Fulatanci, yana fakewa da magana Hausa. Kuma kar ka manta irin kamun a fara mana in ba a ce wani ɗan arewa ya ta'addanci a kudu ko wani da in ka ji an ce an fashi arewa, wallahi inyamuri ne. In ka ji an buɗe gidan da ake sai da ƙwaya har yau ɗin nan inyamurai ne. Sun buɗe shaguna da sunan kemis suna sayarwa da 'ya'yanmu ƙwayoyi. Su suke ɗiban 'ya'yanmu suna zuwa su je su sai da su a can. Su suke buɗe wuri ana satar mutane ana yanka su. Su ne 'yan fashi, duk su ne masu buɗe gidajen karuwai, su ne masu kawo giya a sha. Da haka suka yi kuɗi suka gina manyan gidaje na arewa. Babu wanda ya taɓa zuwa ya ce yau zai kore su ko zai kashe su. Sun daɗe da ɓata mana garuruwa. Kowa ya san abubuwa da yawa na ɓarna da muke fama da su arewa, wallahi tushen su inyamurai ne da wasu daga cikin yarbawa. Wannan ba muna magana ta kabilanci ba da mu a matsayin na musulmi Allah yana mu kabilanci. Amma dole mu faɗi gaskiya. To amma yau an zo an ce wai wa'annan wai kina kidnapping ne, an bi su ko ana kakkashe su. Haba jama'a, yanzu idan muka koma muna duba abubuwan Amuri wa Inyamurai suke mana kwanan nan suka sace an musu suka mai da su Kiristoci. Ka duba ka je Sabon Gari ka gani suke a Kano. To kaga irin wannan abubuwan kuma ya kamata su su sani. Har yau da ake magana ana sace-sacen mutane, ana barna, wallahi barnan da ake a wuraren su har yanzu, idan ka tsaya ka tambayi wanda ya san me yake gudana a can, ba wanda ba zuwa can, wanda yake karanta labaru ba a Facebook, a'a, wanda ya san me yake gudana sun ce har yanzu muna da natsuwa a kansu. Wallahi ina tabbatar maka da wannan mana, tunda akwai wuraren da yanzu a cikin garin, a cikin garuruwansa, wallahi mana tafiyar kafa ba zai yi maka ba. Akwai wuraren da zaka je sace ka za a yi so da kai bako ne. Akwai inda har yanzu suna cin naman mutane. Ba kada nake musu ba, kowa ya san, ka tambaya ina ne garin da ake ci a ba, har yanzu garin Yamurai ne, suna cin naman mutane. Su kuma nan Yarba akwai garin da in ka je kai bako ne, ƙarshen kan ka fita ka zama nama. To za a zo ana mai suna ne suna rayuwa ta dabba a can. Munan Allah ya rufa mana asiri da addini, sai a zo a ce wai har yau wai wasu sun suna kakkashe mutanen mu wai saboda ɗan ɗaukin nafin ne. Amma a lura a gani, kamun mutum ya je ya zauna a can kidnapping sai ya samu haɗin bakin ɗan gari. Kuma a yanzu haka ɗin ma muna karanta a labarai cewa kidnapping ya yawa a musamman a garin Oyo. Su ake wannan kidnapping ɗin. Akwai wasu musamman yara da ake kiran su 1 million boys, kowa ya san yadda suke barna a wannan yankin kasan Yarbawa wanda sun fita na mutane. Kowa ya kawai ka tambaya ka ji wai soya 1 million boys ɗin mutane ne an robbers masu barna, masu sace-sace da sauransu. Ba mu ji sun ce sun kama su kuɗi ko sun kashe ba. To gaskiya irin wannan abubuwan ba su da daɗin tattaunawa. Abubuwa ne wanda in kana maganin su ba sa kawo haɗin kan mutane, amma dole mu faɗi ciwon a gane cewa idan fa aka ci gaba da irin wannan, kullum a zuwa cikin irin mota an kama Fulani da makamai, kullum a zuwa idan aka yi shiru gobe fa. Yanzu da kwanaki da aka yi sassa akwai wasu abubuwa da suka faru wanda wani ya gani ya shiru, wani ya gani kuma watakila bai iya shiru ba. An yi ta tara motocin mutanenmu. Akwai bidiyo da muka gani, wallahi wani ne trailer ce take wucewa suka bi ta da bindiga suka harbe shi, direban suka tafi suka bar shi, mota ta tanganta ta ta faɗi. To irin wannan kisan mutum da aka yi, Allah kaɗai san yanzu. To abin da nake so malam mu gane shi, irin wayannan abubuwan ba wai abu ne da gwamnati za ta sa ido kawai da zai ta ce ba wanda ya sai taɓa bai koruwa na wuri ba. A dama ai da ya je zauna din, inda mutanen Sokoto tunanin mutane shi zai fara ce zauna a Sokoto har ya katon gida ya zauna.
Haka ne. Ba zai yiwu ba.
Ya san mutane ne, amma ya tafi wurin da ya fahimci mutane ne masu zaman lafiya, sai koma kuma yana zagin su, yana ya yaudare su, ya koma ya zama butulu, yake koma yana zagi ne kawai faɗi kyawawan ɗabi'unsu na cewa fa sun jawo shi jiki har sukan kira shi sulhu. Sai koma yana zagi yana cewa addinin nan suna da ta'addanci. Yanzu dan Allah wannan mutum ne da za a zo na ci? Kaga dole ga mai gaskiya. Kowa ya san irin yanda Kiristoci suke zaune a Sokoto, sun samu manya-manyan wurare sun gina coci, wanda idan a nan arewa ne ma kawai akwai wuraren da an san ba za a bari a je wannan ginin cocin ba. Ka tafi yanzu in kai batu daga nan tafi ka tafi irin wannan sassan ka je ga ko an wallahi sai dai a baka in je masallacin da ake sallah wurin sai ka maki wasu suna kiran Central Mosque sai ka sha mamaki. To da haka shi ya zo yana ma irin wannan magana, ya kamata ne a ladabtar da shi, kuma dole ne mutanen Sokoto su sami ido saboda sun ba shi aminci, sun ba shi amana, sun ɗauke shi ɗan gari, suna jan shi jiki, amma ya koma ya zagin su. Ba su taɓa ce min shi ba ɗan ƙasa ba ne, ya kamata ya shiga cikin al'amarin garin su ba, shi ba a san shi a garin ba, shi bako ne, shi ɗan cira ne, ba wanda ya taɓa wannan magana. Amma kuma koma yana zage-zage yana surutu. Don haka mu muna ganin dama ba cewa aka yi bai da yancin ya zauna ba. Asali an nuna mai yanci yana da yanci ya zauna a gari, don haka ba wai sai an ce wai yana da yanci ba, dama mutanen garin zauna mai yana da yanci. Amma idan ka ba mutum ɗaki a gidan ka yanzu yana so ya kunna maka fitina wuta a gida, haka dole ka tambaye shi me yasa. Da haka wannan ni na gani shine korafin da zan yi gaskiya. Wannan mutumin Matthew Hassan Kukah ya yi ta maganganu iri-iri, har shugaban ƙasa ma ya taɓa mutuncinsa. Kuma maganin shi tsakanin da Allah an za a duba maganganu da su yi da fitina domin akwai tsana a ciki. Haka idan mutanen Sokoto suna so su san dalilin da ya sa ke haka, ban yi tsammanin su yi laifi ba.
To yanzu Malam Idris, Ta ɓangaren shi wanda yake magana da yawun shugaban ƙasa, wane kira kake da shi ta ɓangarensa?
To, shi dai Malam Garba Shehu muna mai kallon dattijo gaskiya, saboda irin wasu abubuwa da kwanaki muke gani yana fitowa da maganganu a kai da bayanan da muke ganin cewa suka kafafe yana yi na hankali. To amma gaskiya wannan magana da yi na cewa ba wanda ya isa, mun yi tsammanin gaskiya in dai zai duba irin wannan maganar, to ba kawai akan Matthew Hassan Kukah ya fata wannan maganar ba. Wuraren da aka kori Fulani ake cewa sun zo sun zauna, har ake koran su, ake su koran wulakanci, ya kamata da ya fito da magana ce ba wanda ya sai kore su. Na ɗaya kenan. Sannan waɗanda suke zuwa suna ƙorafe-ƙorafe, kamar magana da shi Matthew Hassan Kukan ya yi na cin mutuncin addini, wanda shi ma kan shi na ansa sunan musulmi, Malam Garba Shehu, wanda idan ya yi comment da yana dubawa da idan ya magana kamar da ya wasu maganganu kwanaki akan abubuwa da suka shafi waye ne sunan shi, da ya duba ya ga comment ɗin da waɗanda ba musulmi ba suka yi akan shi, da bai wani ɗin tsammanin ya fito ya wannan magana ba. Ko irin ya duba Sahara Reporters, ko irin su Vanguard, ko irin wasu jaridu haka irin su Daily Trust wanda suke online, ya ga abin da mutane waɗanda ba musulmai ba kunya ma suke faɗa kan shi Garba Shehu.
To yanzu Malam Idris, muna ƙoƙarin rufe wannan shiri yanzu, menene kiranka na ƙarshe yanzu?
To a taƙaice kirana na ƙarshe gaskiya shine ya kamata dai wannan magana da yi ya fara jan kunnen shi ma Hassan Kukah a kafin ya faɗa kan musulmai gaba ɗaya. So da in an diki mutum yana da yancin ya kuka, shi kuma mai gyara, ba ya fito kawai ce babu wanda ya sai kore shi ba, mutane ba za su fahimce shi ba. Wannan shine gaskiyar magana.
To muna godiya Malam Idris, Allah ya saka da alheri. A ƴan uwa, wannan abun nan nake so, maganganu ne guda biyu zan rufe da su zuwa uku. Magana ta farko shine dukkan wani shugaba a Najeriya da ya amsa sunan musulmi da musulunci, abu ɗayan uku yake da zaɓi a kansu. Ko dai su barranta da addinin musulunci, su ce yanzu su ba ruwansu da addinin nan na musulunci, ɗaya kenan, idan suna so su kuɓuta da ta'addanci. Ko kuma su sa Matthew Kukah ya fito ya apologizing, ya janye abin da ya jingina wa addinin musulunci, ko kuma su karɓi hukuncin su kansu 'yan ta'adda ne a kudinta abin da ya jingina wa addinin musulunci. Duk wani musulmi a Najeriya yanzu, tun daga kan shugaban ƙasa da duk wani gwamna a kowace jiha, wannan zaɓin ɗayan uku kawai kake da shi. Ko ka barranta ka ce ba ruwanka da addinin in kana gudun ta'addanci, ko ku sashe apologizing ya janye, sannan ko kuma ku yadda abin da ya jingina wa musulunci na ta'addanci kuma kuna da alaƙa da shi. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, tare da kowace irin girmamawa da mutunta wannan makaranta, yanzu cikin masu kwamin abin da yake wani ke faɗa yake cewa shi yana fahimtar kamar mutumin nan zagon ƙasa yake wa shugaban ƙasa, domin kowa ya san yaran da aka sace mutum 300 da wani abu a Katsina. A daidai lokacin da yara suke, iyayen yara ke kuka an ɗibe musu yara, abin da ya fito ya faɗa cewa mutum 10 ne aka kwashi, wanda kuma ta bayyana daga baya ba haka ba ne. Al'ummar jihar Katsina a lokacin suna buƙatar kalamai na lallashi da ban haƙuri ne, amma ka fito ka ce mutum 10 aka sace, ƙarya ne. Daga baya kuma ta bayyana, ba mu san waye makaryacin ba, wanda suka fitar da rahoton farkon ne maƙaryata, abin da mutanen suka gani da idansu na yaran ne ƙarya. Da haka muna kira zuwa ga mai girma Garba Shehu, Allah ya ƙara maka girma, amma da Allah a kalli al'ummar musulmi ta muku halacci, ta zaɓe ku. Wallahi banda al'ummar musulmi sun tsaya gurin zaɓen ku, na rantse da Allah da baka samu dama a bila kake wannan magana ba a karan farko da na biyu. Da haka al'ummar musulmi ba ta buƙatar ku ci gaba da tiritin ɗinta irin waɗannan maganganun idan matsala ta faru. Sannan abu na uku, Matthew Kukah abin da ya faɗa, in dai ba ƙarya yake ba, maƙaryaci ne shi. In dai da gaske ne abin da ya jingina wa addinin musulunci na ta'addanci da gaske yake yi, to bai kamata ya je cikin 'yan ta'adda ya zauna ba. Ko dai ya zamanto ƙarya yi ko ya zama gaskiya. In da gaske ne, to in ya fahimci Addinin da musulmi suke addinin na ta'addanci, to bai kamata ya je cikin al'ummar da 97 cikin 100 su ne bai zauna, don ya kamata ya bar cikin 'yan ta'adda ya koma inda babu 'yan ta'adda ya zauna. Idan ko ya ci gaba da zama a inda al'ummar take, to wannan ya nuna cewa ƙarya yake abin da ya faɗa wa musulunci. Shi ma a cikin ƙararar zuciyarsa ya san ƙarya yake, maganar da ya faɗa a bakinsa ba haka magana take ba. Kirana na ƙarshe, malamai musamman waɗanda suke da mumbarori ya kamata su ƙara ankarar da gwamnati kan wannan abin. Lallai idan wata fitina ta faru yanzu a Najeriya da sunan rikicin addini, to wanda ya assasa ta Matthew Kukah ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, na ce an zo ana ta magana akan POS, yana da muhimmanci na abu ne da yake da alaka da halal da haram na mutane, amma wallahi bata kai muhimmancin abinda wannan mutumin ya na takarar addinin musulunci ba. Magana ta ƙarshe, kamar yadda na faɗa, wannan saƙo ne zuwa ga al'ummar jihar Sokoto, mutanen Shehu Usmanu. Kowa ya san mutanen Shehu Usmanu ma duk yadda yake da duk yadda wani mutum yake izo ya zagi Shehu Usmanu a Sokoto, ba a wanyewa lafiya, ballantana addinin da Shehu Usmanu yake kai. Da aka shawarar da na bayar, malamai dole su fitar da matsayi guda ɗaya a jihar Sokoto kuma su yi magana da murya ɗaya. Duk wani ɗan siyasa da kuka gane cewa yanzu Matthew Kukah yana da wata kima a idansa wajen yana iya gayyata shi cikin abin da bai kamata ya gayyace shi ba, to wallahi in ya tsaya zaɓe ku kayar da shi kowaye. Wannan shine kaɗai abin da za ku yi. Idan kuka ba da misali ga mutum ɗaya, biyu, uku, duk wanda ke neman kujera a Sakkwato kowace iri ne, to zai kiyaye ku. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Saboda haka mu mun riga mun gama magana yanzu. Saboda haka mun riga mun gama magana yanzu, saƙo ne mun riga mun faɗa mun isar. Kuma kamar yadda na faɗa, addu'ar da zan rufe da ita kenan: duk wanda suke ma irin wannan abin ga al'ummar musulmi da musulunci, idan ta taso su faɗi irin wa'annan maganganu, idan abin da suke yi suna ganin hakan daidai ne, to muna roƙon Allah duk irin sakamakon da Allah zai yi ga wanda ya wakilci al'ummarsa da addininsa, to Allah yi masa wannan sakamakon. Shikenan kawai. In ka san sakamakon wakilcin kirki kai, to muna nufin yi maka na kirki. In ka san ba na kirki kake ba a cikin zuciyarka, to wannan kuma balil insanu ala nafsihi basira, dan adam ya fi kowa sanin kansa. Mu mun isar, mun zauna, mun isa haka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.